Going significant. Northern Nigeria is a region blessed with a wealth of resources, including its people, natural resources, diverse animal species, bodies of water, and rich cultural heritage. Covering 660,000 square kilometers, it has a population exceeding 100 million. In the 21st century, the world is undergoing significant changes, one of which is globalization. Modern technology has captured the attention of people worldwide and has become a catalyst for major changes in our lives. Everything now relies on or is connected to modern technology. Northern Nigeria has embraced these changes, which is why the Engausa Hub has introduced a new way of teaching various professions. Engineer Mustafa Habu Ringim is the founder of Engausa Global Tech Hub Limited. Engausa Hub is renowned for teaching modern skills and innovation to youths, men, women, the young and old, those with special needs, and even those without formal education, such as Almajiris. The hub focuses on self-reliance by teaching these skills in the learner's mother tongue. According to research by UNESCO, teaching and learning in one's mother tongue is more effective and brings out the best in both the teacher and the student. This is why Engausa Global Tech Hub uses the mother tongue to teach modern skills. In August 2019, Engausa Global Tech Hub became a licensed hub for teaching modern skills, graduating its first set of students that same year.
Zai baka dama a'a ka matsar ka yi aikinka. Sannan ga shi nan ma ga kafafunsa ya rike board, ya rike board ɗin gaba ɗaya. A'a, me za ka cire? Gidan layi za ka canza? A'a, aisukan za ka cire? Ga shi nan ya rike ma abu.
The origin started right from our company, Chosen One Global Technologies Limited, where we have been enrolling and employing initially university graduates, though the strategy failed initially, but we converted everything into employing less privileged Almajiris and the school dropouts who easily responded to the change and to the treatment and training we enrolled them into. That's something related to digital skills, but in Hausa language, using our mother tongue in the system we call mother tongue-based multilingual system of education, and they responded to it. We saw the impact immediately, and that's how we coined the name Engausa from two contracted words of English and Hausa.
The sustenance and success of an institution hinge on effective management and skilled leaders. Engineer Mustafa has implemented a diverse range of disciplines in overseeing Engausa Global Tech Hub, encompassing management, tutoring, student welfare, and more. Engineer Mustafa Habu Ringim is the head of the Chosen One Global Technologies Limited and the chairman of Engausa Global Tech Hub. He is recognized as a leader in technology among the Hausa people of Africa, an ambassador of peace, and an influential figure in the Hausa community. Professionally, Engineer Mustafa Habu Ringim is a certified electrical engineer, accredited by COREN and licensed by CPN. He was born in Ringim Local Government of Jigawa State, Nigeria on January 9, 1982, and is a descendant of Alhaji Habu Maisuga, a prominent figure in Ringim. He attended Katutu Primary School in Ringim, followed by Government College Birnin Kudu for his secondary education. After completing his senior secondary school in Kafin Hausa in 1999, he moved to Kano, where he completed his electrical studies at the State Polytechnic in 2005. He earned his first degree in electrical engineering from Bayero University, Kano in 2009. Additionally, he received certification in technical skills from Dangote Business School. Also spent over a year at the Center for Communication at Bayero University, Kano from 2008 to 2009. In 2012, he earned a certificate from ZTE University in Shenzhen, China, after joining ZTE Nigeria Limited. Following his time at ZTE, he worked with Zinox Telecom in Lagos. During his tenure with ZTE, he traveled to 30 Nigerian states in 4 years and visited four countries to further his profession in teaching technical skills, attending science and technology conferences. Engineer Mustafa Habu Ringim is a seasoned entrepreneur with a passion for motivating youths, men and women to learn skills and become self-reliant. This was the very first Engausa Hub class, as you can see in this CCTV footage. Engausa Hub graduated its first cohort of 313 students in November 2020. That same month, Engausa received grants from independent governmental agencies like NITDA and DMBTI, promoting Engausa to move its office to TIC. These agencies provided equipment to hundreds of unemployed young people, and the number of students at Engausa has since doubled. Today, Engausa attracts hundreds of students from various regions of the country and across Africa.
In just 5 years, Engausa Global Tech Hub has transformed tech education in Nigeria, breaking language barriers, promoting inclusivity, expanding access to digital skills, and creating sustainable jobs. Engausa has trained over 6,200 individuals from diverse backgrounds, including Almajiris, school dropouts, people with disabilities, and girl children across 22 Nigerian states, with the highest numbers from Kano, Jigawa, and Bauchi, as well as in nine African countries, notably Niger, Ghana, and Chad, focusing on sustainable tech skills and digital literacy. Our programs have created more than 8,000 jobs across Nigeria and neighboring countries, driving regional economic development through sustainable employment opportunities. Over 535 successful startup businesses have been incubated, providing not just education but pathways to entrepreneurship within the tech ecosystem. Through the Engausa Skills Development Foundation, 2,511 scholarships have been awarded, removing financial barriers to tech education for the less privileged. In just 5 years, we've built 23 strategic partnerships with public and private institutions, as well as universities, polytechnics, and colleges. Our work has earned us 63 awards and recognitions for excellence in skills development and technical education.
Including the Best Trainer Award by the Federal Ministry of Communications and Digital Economy in 2022 during the Digital Nigeria Conference organized by NITDA. We've also contributed immensely to the development of national policies, frameworks, programs, and occupational standards, such as the Nigeria Startup Act 2022, the National Digital Literacy Framework, the Digital Literacy for All Initiative, which aims at equipping 95% of Nigerians with essential digital skills by the year 2030 through NITDA, and the National Occupational Standards through NBTE. At Engausa, we develop practical tech solutions that meet real community needs. For example, the Engausa Academy app offers inclusive and flexible learning for students facing location or mobility challenges. Other innovations include digital power banks, rechargeable lamps, e-attendance systems, access control devices, and smart home automation tools. Our commitment to excellence is validated through prestigious accreditations from NABTEB, NBTE, CPN, and Hikvision. We've successfully executed high-impact federal initiatives, including NITDA 3MTT and the World Bank Ideas Project. By prioritizing indigenous skills, local innovations, and practical competencies, our communities are being transformed from within. We extend our sincere appreciation to the Technology Incubation Center and the National Board for Technology Incubation for providing a supportive environment that has enabled our growth and innovation. And above all, the interventions and support we had received from NITDA. As we continue to scale our impact, we're committed to expanding our training centers, increasing job creation, and developing new technological solutions. Our goal is to fundamentally transform the landscape of tech education, skills, and employability in northern Nigeria and, by extension, Nigeria as a whole.
Identifying a child's talent early on can pose a challenge for some parents, with many not recognizing the need for in-depth research in understanding and practically teaching digital and technical skills. To enhance the tech space, the Engausa Tech Hub prioritizes teaching children, particularly at a young age. The learning process involves peer-to-peer interaction, with more advanced children contributing to the education of their peers.
I work here as an assistant tutor in Engausa Global Tech Hub. Some of my responsibilities in here are guiding the students, the children and the kids how to work on their own, or sometimes we show them what to do and what not to do in this place. Like showing them how to do program stuff, like the class they finish now, just program how to change, program how to turn on and turn off the light bulb. Last week we had a class of video editing, and the other week we have a class of graphic design. We used to teach them how to just design stuff like graphic design and create their own video and fixing it the way it should be fixed. And the programming, here we used to give them, we have to have the gadgets to do it, like the Arduino Uno, the T-Watch, and the jumper wires, plus the LED bulbs. And the way we teach them is we understand first from the teachers, know what we have to do and teach them, understand and learn. Then after teacher asks them to start doing their own work, then us, it's our turn to start doing our own work, stand up from our chairs and start assisting them from doing what they are not told.
I get to know about Engausa through their Facebook page because I used to follow them right when I was even in Malaysia. Yeah, so they have a Facebook page and I used to see their post there. So, and I've been following the page for quite some time, and I've seen the contribution they are making, the project they are working on, and the training they are offering to the society.
And while there, I've developed interest in enhancing my skills, whereby I spoke with a friend of mine who happens to be an engineer and even participated in a training with the vocational center. So he encouraged me and upon my return and to the country, I decided to enroll in a training program offered by the vocational center. So this is the way I get to know. Specifically, I'm interested in learning more about solar and the CCTV cameras, because these are the two main things that is trending these days. We have issues with the security, especially in Nigeria, and also we have power problem. So electricity is not stable. So I feel even to be able to install such things in my home, it will be good to do it by myself. So these are the two things. And upon coming to the center, I realized they have other trainings. In the academia or universities, we usually teach in English, of which is different from the mother tongue, because in the university you have people from different backgrounds, Yoruba, Igbo, Hausa, and even Fulanis. So, but here in Engausa, most of the people do, they are not, I would say, because I've seen some that are not pure Hausa, but they can speak Hausa, just like the natives. So it's done in a native language, which is entirely different from the system that we employed in the university. And I've seen personally, based on myself, the rate at which I am understanding the lessons is entirely different from when I've been taught in English. The mother tongue is better because I comprehend faster and I understand all the methodologies are in Hausa. So it's not difficult to comprehend. So the issue of translating, using my brain to translate what the person is saying has been addressed. So my concentration will be just 100% on what he's doing.
I will personally advise the youth to look beyond certificates, because most of our youths, they're only targeting certificates from universities, polytechnics, and monotechnics. But the most important thing is the knowledge, is the understanding, is the experience. If they can get any mentor around them, or they can get any vocational school around them, they have to enroll themselves. And they also have to read books which are enlightening on this subject, especially like the book of our, written by one of my role models, the Professor Ali Isa Pantami, the former Minister of Communications and Digital Economy, Skills Rather Than Just Degrees, written by another role model, Professor Idris Muhammad Bugaje, Skills, Not Just Degrees. If they can grab these two books, read them, understand and internalize them, they will understand what learning skills means, because there is difference between grabbing certificates or there's difference between learning skills and understanding and grabbing only the certificate, because certificates validate the skills. It's telling the story that you learn so and so skills or you have so and so experience. But if you are telling a story and you cannot walk the talk, it means you are not trustworthy. And no company manager would like to employ a person who is not trustworthy and a person who cannot stand on his feet concerning skills. He cannot prove what is written in his certificate. So Every one of us, all our youth, are always having a challenge when it comes to employability. Most of them are unemployable. Even the graduates among them are unemployable. Even if you employ them, they can easily become a liability in your company. It's left to our schools to upgrade and update their school curriculums, and their practical manuals should reflect what is needed, what is required in the market, so as to produce students or graduates who are equal to the task. The vision of Engausa in the next 10 years is to produce employable and employers of labor. And of course, our vision is to produce around about 1 million trainees and apprentices in our society.
It appears that Engausa Global Tech Hub is set to become the first platform in northern Nigeria to introduce a program that fosters community engagement and technology. The hub aims to ensure that individuals from northern Nigeria not only can, but will compete globally in the digital and tech space.
Yauwa, sai na ce musu solution kawai, yauwa, to shine kawai aka ce to a canja batiran mai standard.
Aka gano sai ka sake sabon aiki. To Abubakar, duk wannan ayyukan da a iya Kano kake yi ko har da maƙotan jihohi?
Gaskiya ayyukan mu tun daga Kano, kuma alhamdulillah kwarewa aikin mu da kuma yanayin yadda muke aiki, aikin mu in muka yi wa mutum sai dai ya haɗa mu da wani, ba wai dan mu yi masa aiki yau ya kira mu, gobe ya kira mu. Dan ni alhamdulillah wani abu da nake da shi a raina, ko da ba aiki ba, irin kamar wayarin da wasu abubuwa da nake wa mutane, a zuciyata zan ma aiki, abin da nake sa kamar nawa ne zan maka. Idan ni zan yi wa kaina, ai ba zan yi abin da zai samu matsala ba.
Kanka mugunta. Har in kai za ka yi kanka mugunta, to sai za ka yi wani, amma in dai ba ka yi kanka mugunta ba, to ba za ka yi wani mugunta ba.
Yawwa, yawwa, yawwa. To ina tsayawa in yi abin da ya kamata ƙwarai da gaske.
Kamar naka ne.
To in aka yi Allah dan na ba mutum shawara.
Ko dai a Ingausar aka yi muku wannan training ɗin kuke ganin in za ku yi mutum abu kamar naku kuke ji?
Ala to alhamdulillah Engausa an dora mu akan aiki standard.
To.
Na san wannan tabbas. To lokacin ka san yanayin al'ummar mu, idan ka bashi misali cewa ga aiki standard, akalla yanzu wani zaka bashi lissafin a ce zai sa panel guda sha kaza ko 30 da kaza ko 40, dan ƙanana ayyuka ma haka. To sai ka ga yana ganin ai sai wani ya bashi lissafin ai 18 zai sa ko 14.
Wato an hore ku dai da kar ku yi aiki wanda yake marar kyau. In mutum ya ce shi duk kaya.
Exactly. Ba zan, akwai wani abu da na har yanzu na yi kalubalanci matasanmu na yau da suke rayuwa, ba lalle matashi yayi ba abin da na a lokacin har yanzu ina alfahari wanda fitowa midiya na faɗa ba sai yanzu.
Menene gaya mana shi? To a gaya mana.
A lokacin da ya gaya min cewa 20,000 ɗin nan, tsakani da Allah abin da yake gaba na harka gini ce. Wallahi a yanzu matashi ba zai iya sayar da wayarsa ba ya je wani abu da yake ganin zai taimaki rayuwarsa ba. Zan taɓa manta ba lokacin.
Gaskiya ne, in akwai ma dai ba su da yawa.
Waya ta Hot 5 lokacin da je na sayar da ita, in ba manta maka ba, 17,000 da wani abu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda wannan shiri ne wanda cibiyar Engausa Global Tech Hub ta shirya shi domin tattaunawa da matasa wanda suka shigo suka koyi wannan sana'o'i na zamani kuma suka tsaya da kafarsu bayan samun horo da kuma gogewa da shawarwari daga wannan cibiya ta Engausa, suka tsaya da kafarsu, suka ma ɗauki wasu aiki, su ma suka tsaya da kafarsu, kuma abin yake ta gudana, wanda wani abu ne wanda ake cewa ita ce hanyar da za ta iya samar mana da aikin yi da kuma maganin rashin zaman lafiya da ake samu a cikin al'ummar wajen su kwacen wayan nan da shaye-shayen ƙwaya. Wannan wasu hanyoyi ne wanda zan iya cewa dabaru ne na ƙwararru da suke ba da shawara na yadda ya kamata a bi domin a samu a gudu tare a tsira tare. A wannan karan ma muna tare da ɗaya daga cikin zakakurai wanda suka shigo wannan cibiya tun zan iya cewa shekara ta 2018, kuma suka tsaya da kafarsu su ma suka ɗauki wasu aiki. A yau muna tare da Abubakar Musa, wannan mu dai a Ingausa muke cewa Abubakar Sabuwar Gandu, kuma za ku ji irin yadda ya samu kanshi a Ingausa da kuma yadda ya tsaya da kafarsa har ma ya ɗauki wasu aiki. Malam Abubakar, a yau masu sauraro sallama.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, za mu zo mu ji gajeren tarihinka da kuma yadda ka samu kanka a Ingausa a cikin tarihi.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abubakar Musa, Sabuwar Gandu. Yawwa, an haife ni ne a Municipal Unguwar Kwalli, nan kusa da New Barrack. Yawwa, sabon bariki kenan ake cewa. To, amma alhamdulillah, idan yanzu yanayin rayuwa, muna zaune a nan Sabuwar Gandu Kwatas. Yawwa.
Shekarun ka nawa?
Akalla shekaru 38.
Masha Allah. Kuma ka yi wani mataki na karatun boko ne?
Eh, mun yi matakin karatun boko tun daga firamare har zuwa diploma, sai kuma kwasa-kwasai da muka yi.
Diploma akan me kenan?
Eh, akan data processing and information technology.
A ina kenan?
A nan Martaba Information Technology.
Ok, mai Martaba ko Martaba?
Martaba, Martaba.
Ok. To alhamdulillah, to ta yaya ka samu kanka a cikin Ingausa mana?
To alhamdulillahi, ni dai abin da zan ce, yadda na tsinci kaina a cikin Ingausa, sai in ce wani mafarki ne nake a cikin tunanina kuma sai ya zama gaskiya. Dalili na nan shine kuma akwai wata shekaru da na zauna na kan tunanin cewar yana Akalla since ina ga 15 nake da wannan tunanin a kaina.
Wace shekara kenan? Tun 2015.
Tun 15 nake da wannan tunanin a kai. Eh, nake da tunanin a kai.
2015.
2015. Nake da wannan tunanin a kaina, ina zaune ina ta tunanin cewa ni electrician ne. Ina aiki irin na su mechanical haka da wayarin a gidaje da dai sauran irin wani abubuwan na gyare-gyare. To sai nake tunanin cewar wacce sana'a zan ƙara wadda koda idan na aure nauyi ya ƙaru a kaina za ta riƙe ni da wanda nake ɗawainiya da su.
To da iya me kake dan iya yi a electrical?
A electrical wiring din gidaje ne, sai irin dan aiki haka na gyare-gyaren abubuwa na coil haka da fankoki da irin yawwa.
Kamar na fankoki kenan, kana da coiling.
Yawwa, da su AC haka, irin wannan abubuwan muke gyare-gyare.
Kamar ma ka fi mai da hankali akan coiling.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, da electric da wiring din wuta, yawwa, to da wiring din wuta after kuma sai na zo kawai iya electrician, aikin electrician nake.
To ya aka kuma ka samu kan naka, in ƙara dawowa da
To yadda na tsinci kaina ne ya zama gaskiya. Saboda wannan bayanin da na kan cewar ina tunanin wacce sana'a zan yi wadda ta shafi irin aiki na ta zamani, wadda za ta riƙe ni kuma ya zama cewar ta riƙe wanda nake ɗawainiya da su.
Za ta
To alhamdulillah, wani lokaci ina ta tunanin wacce sana'a ce wacce duk wadda na yi tunani na ba option. To irin sana'o'in da injiniya zo da shi, ko in ce a yankin arewacin Najeriya, ni ma abocin social media ne, ina kalla 'yan uwanmu, abokan aikin mu a kudu, ina ganin irin abubuwan da yake na technology, suna tallansa da irin vocational training center da irin center ɗinsa da yawa a can kudu, already sun yi shekaru da yawan abubuwa.
Sun yi nisa.
Ina ta ganin su, ina ta ganin su, abin yana bani sha'awa. Kuma a lokacin sai nake tunanin cewa wannan fa kamar sai wani mutum yana da wani matakin ilimi ma tukunna a can ma kuɗin zai yi. To alhamdulillah, wani lokaci kawai ina zaune, da yake ka san yanayin saurayi, in ba irin wasu abubuwa ne da kai da yake ɗauke ma hankali ba. Ina zaune ina yawanci saurara irin da daddare ina da aiki ina dan saurara rediyo.
Da dai kana ta sana'o'in nan sun ma nisa da yawa.
Yawwa, sun mun nisa.
Iya kuma To sai saurari rediyo.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Eh, kuma ina tunanin a lokacin sai kana da wani Matakin karatu misali.
Maybe ka engineering, jami'a.
Yawwa, yawwa, tukunna za ka iya waina ayyuka.
Kamar irin su kwamfuta ne CCTV.
Exactly. Yawwa. To bayan nan kawai da nake ganin irin haka haka, kawai zuwa lokaci ina sauraron rediyo, ba zan taɓa mantawa, Freedom Radio, na ji ana hira da shi yana bayanin mafarki na da nake yi. Sai na ce a to Duk wani ayyuka da nake so ya zama na iya su ina yi, wanda da nake ganin abin da ake cewa wai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Ka ji irin mafarkinka. Ta yi nesa da ƙasa.
Nake ganin haka, sai na ji abin yana fito min daɗin daɗawa, sai ke cewa ma da Hausa ma za a koyar da kai, yaren uwa kenan. Yadda inda da Ingilishi zai koyar da mu, akalla in zaka gane 50%, idan da yaren uwarka ne zaka gane akalla 95%. To wannan abin ya ƙayatar da ni ya
Wato inda da turanci ne fi kashi 50 bisa ɗari.
Zaka iya ganewa ƙwarai da gaske.
Amma inda Hausa ne
Kwarai da gaske, za ka gane 95% zuwa 100% ma.
Kashi 95 bisa ɗari ma.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kuma a mutanenmu a arewacin Najeriya, ni dai a iya sani na, shine ya wayar wa da matasa da wasu ma wanda suka ɗauki abubuwan da ya kawo a arewacin Najeriya suka kwaikwaya. Saboda wannan harkar ta technology da ɓangaren solar da wannan abubuwan, a gaskiya ni dai kafin shi ban taɓa jin wani a yankin arewa ya fito yana tallata yana wayarwa da matasa kai ba. Ban taɓa jin wannan ba.
To sai da ka ji a rediyo ya kai?
To da na ji a rediyo sai na ɗauki number waya da ya ba da. Alhamdulillahi, na kira shi, sai ke gaya min gashi ga tsare-tsaren shi. To tun lokacin ma dai na san lokacin ka ba girgirin Gausa, lokacin yana aiki da Choosing One Technology, Technology ba.
Global.
To lokacin muna da, ba zan taɓa manta, mun ne second batch na ɗalibansa da ya yi. To a lokacin ya ɗauki number yake gaya min ga tsare-tsare. 2018.
2018.
2018.
Haka. Tunda Ingausa kaga sai 2019 aka.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Tun a iyaka Choosing One.
Exactly.
To lokacin an fara biya ko kuma cikin yan kyauta?
Gaskiya lokacin an fara biya, an gama na yan kyauta, an fara biya, amma abin da aka sa kusan sai in ce ma ka mana bayanin cewar ka sa ne shawara aka baka don yanayin al'ummar mu. Idan aka ce abin kyauta ne ba a mai da hankali a kansa. Ni kuma a lokacin ko nawa aka ce in har zan iya biya zan yi. To a kuma a lokacin gaskiya yanayin aikin gini da nake da wasu abubuwa na rayuwa da suka yi min nauyi, kuɗin da aka sa bai kai ya kawo ba.
Nawa ne lokacin?
Don lokacin ba zan manta kamar bai wuce 20,000 ba lokacin.
Gaskiya ne.
20,000 ne. Ba zan, akwai wani abu da na har yanzu na yi kalubalanci matasa, matasanmu na yau da suke rayuwa, ba lalle matashi yayi ba abin da na yi a lokacin, har yanzu ina alfahari wata fitowa midiya na faɗa ba sai yanzu.
Menene? Gaya mana shi. To a gaya mana.
A lokacin da ya gaya min cewa 20,000 ɗin nan, tsakani da Allah abin da yake gaba na harka gini ce. Duk kuɗin da na samu Lokacin ba ma ya aure ba, lokacin da ya shekara zan yi aure, lokacin ina tuna to ya za a samu kuɗin, duk kuɗin da na samu wasu ana bin shawara ai kaza kaza ko ga abin da yake gaban ka kamar da hankali ya kai.
Aure ko kana shirin?
Wallahi a yanzu matashi ba zai iya sayar da wayarsa ba ya je wani abu da yake ganin zai taimaki rayuwarsa ba. Zan taɓa manta ba lokacin waya ta Hot 5, lokacin da je na sayar da ita, in ba manta ma kamar 17,000 da wani abu aka ba.
Ba su da yawa. 2018.
Kwarai da gaske.
Ta ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Wallahi lokacin ba manta ta ci wani abu na siye ta lokacin, amma wallahi na je na sayar da ita.
Kusan rabin kuɗin.
Na siyar da ita lokacin, na kukuta na cika na je na biya, kuma alhamdulillah yanzu sai in ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To Malam Abubakar, kafin mu zo maganar kwalliya ta biya ko bata biya kuɗin sabulu ba, da ka zo Ingausa ka tadda cewa wannan karatun lallai sai wani wanda ya dogon ilimi na boko sannan zai iya koyan su sa solar, computer networking, CCTV da intercom da sauransu da ka zo ka koya a wannan lokacin.
Lokacin don ka ga mu da muke da diploma, akwai wanda suke da masters, akwai wanda suke da digiri, tare da su muka yi training ƙwarai da gaske. Akwai wanda yan kasuwa ne, akwai wanda ma ba ma irin ilimin boko ne da su ba, amma tare da su muka yi training ɗin nan.
In zan iya tuna har da wanda ya yi engineering ma da.
Kwarai da gaske, shine yake da masters. Na dan manta sunansa tabbas, amma na san master ne da shi a lokacin.
Sunan shi ba.
Kwarai da gaske.
Ina jin ka.
To a lokacin kuma wanda suke koyarwa su ƙara ɗaukar hankali na ga duk matasa na H ɗin mu. Kuma su ma dai alhamdulillah suna da ilimi, da kuma su ma wasu wanda injiniya din ne musu training suka samu ƙwarewa, sai suke nuna mana cewa wannan fa abin kaza kaza, suka yadda ma ake karantarwa da harshen uwa din. Shi ya ƙara ƙayatar da ni kamar yadda na faɗa a baya. Duk wani abu da yake misali a technology harshen Ingilishi za ma bayani, ba lallai ka san ma me ake nufi da ma'anarsa ba.
Ya fassare ma shi.
Yawwa, amma A to Z, A to Z, sai da aka zo ɓangaren solar, CCTV camera, electrical wiring, timer, attendance, irin duk wannan abubuwan sai da aka yi mana bayanin sa A to Z.
Intercom ma a lokacin.
Har da intercom, ƙwarai da gaske.
Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji cewa wa'anne sana'o'i ne daga cikin sana'o'in da Abubakar ya zo ya koya Ingausa suka fi ɗaukan hankalin shi a wannan lokacin.
Babban abin jan hankali a nan shine Yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan shafinmu na YouTube Engausa Hub TV da kuma Instagram Engausa Hub TV, sai kuma Facebook shi kuma Engausa Global Tech Hub, da kuma Instagram shi ma Engausa Global Tech Hub, sai kuma shafinmu da za a iya ƙara samun ƙarin bayanai akan menene Engausa da tsare-tsarenmu, wato www.engausahub.com.ng. To Malam Abubakar, mun dawo gare ka. Wanda sana'o'i ne suka fi ɗaukar hankalinka a wannan lokacin?
To, sana'o'in da suka ɗauki hankalina a lokacin kusan guda biyar, ba manta ba, lokacin duk sun ɗauki hankalina. To, amma yanayin society ɗinmu, wanne ne suke da buƙata? To, a lokacin dai abubuwan yawwa wanda ake buƙata a lokacin.
To, wanne ne?
Solar ne, sai CCTV camera, sai aikin electrical.
Masha Allah.
Eh, kuma alhamdulillah da muka shiga wurin nan, ƙarin daɗin daɗi sai zama cewar mun fi kowa ganewa, saboda daman kusan muna field ɗin ne.
Dama kana ɗan
Yawwa, sai na je wasu abubuwan highlighting ne ake mana. Bangaren recoiling da wasu abubuwa da muke electrician. Tunda solar kaga ta ɗan shafi electrician ita ma. Ko wance electrician ce ita ma.
To Abubakar, a cikin wannan sana'o'in guda uku da suka fi ɗaukar hankalinka, solar da CCTV da electrical installations, wanne ne ya fi sawa ka tsaya da ƙafarka kuma ya ƙara haɓaka wannan sana'ar taka a zamanance?
To, alhamdulillah, based on yadda ko in ce yanayin mutane da muke musu ayyuka, gaskiya solar shine wanda ake kashe kuɗi, da kuma CCTV camera za ga mutanen mu har yanzu wasu ba su fahimce ta ba ko ba su waye ta ba. Ana ɗaukan wani abu ne na tonon asiri ko makamancin haka.
Amma solar an fi tsayawa a ɓadda kuɗi a
Yawwa, tun da harka ce ta lantarki.
Ta haka ita ma kuma an fi samun riba.
Ayyuka ƙwarai da gaske.
maganin Makamashi ake.
Kwarai da gaske.
Aka samu guraren sana'ar da In akan wutar NEPA ne.
Sosai ma. Yawwa.
Kuma in akan janareta ne.
Musamman 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwa, kaga da guraren ma'aikatu haka za ga da mutane aka mutum instead a ce mutum ya dinga amfani da janareto, za ga kusa yanzu ma da mutane da za ga an daina amfani da janareto.
sai ribar su ta ƙare a
Tunda za ga manyan masu hali, za ga irin wanda muke wasu ayyuka suna mai Kano manya manya, wanda da diesel diesel za ga ana sauƙi a gida.
Amma yanzu fa?
Amma yanzu sauƙi ya zo.
Labari ya canja.
Kwarai da gaske.
Kowa so har mara ƙarfi ma wanda zai planning.
Sosai. To ai sola ita mataki mataki ce. Eh, kowa da yanayi, yawa, iya shagalinka. Wannan haka yake ƙwarai da gaske.
To Malam Abubakar, za mu so mu ji lokacin da ka gama sati, kai ina jin iya sati 5 ɗin nan ma na farko kai
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ban yi advance class ba.
To wace irin alaƙa ka ci gaba da yi da Engausa har ka sami mentorship, ka sami jagoranci, ka zo wannan mataki?
To alhamdulillah, lokacin kamar da na faɗa, a cikin wanda aka training ya zama mun yi fice, mun zama wanda muke ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa ganewa. To kuma alhamdulillah injiniya ya dan fahimci son mu da abin, tunda akwai wanda da yawa suka yi sun watsar da abin da su shiga wanda yake gaban su. Ya fahimci son mu da abin har ya jawo mu cikin kamfaninsa, kamar da na faɗa tun kama kirkire Engausa Chosen One, mai ayyukan da yake daban da training ga dama a lokacin ma yana site yana ayyuka da abubuwan da yake kowa yana aikin su, yake jan mu aiki muna fita, a nan muka ƙara samun ƙwarewa ƙwarai da gaske.
Kamar wuyar ya ake jan naku a jika?
Eh to alhamdulillah, ja a jika sai in ce kusan abu ne da zan ce kamar irin a ce ka taso ka ga mahaifinka yana abu, Kaga ba wani kyara ko wani abu gaskiya da ake nuna mana, saboda kamar yadda na faɗa, matasa ne yan uwanmu, shekarun mu, age ɗin mu. Yawwa, kuma ba wani abu na hantara. Za ga yaro wanda bai kai ka ba, kuma an je site na ma akwai respect. Za ga wani oga, wani oga, wani oga, wani.
Kowa yana Ba wani wanda ake kyara.
Kwarai da gaske, kowa yana Wannan haka yake.
Wato Abubakar, wannan zuwa site ɗin da kuka dinga yi a Ingausa, wannan ne yasa har ma ka gano yadda zaka je ka buɗe na kamfanin har ka tsaya da kafarka?
Ai kamar yadda na faɗa, bayan theory da practical da aka yi mana, yau kuma muka je muka yi shi a aikace a gidajen mutane. Mun yi wannan duk ayyukan da mun yi su a aikace. Alhamdulillah, ai aikin da nake na electrician a da, yanayin ƙwarewar da nake da ita kuma sai zama cewa wannan din shi ma sai zama na uwa shekara shekaru ina aiki, sai zama na samu ƙwarewa. Yawwa, alhamdulillah, kamar yanzu baiwa da lafarin ce da nake da ita aikin sola, akwai wanda misali sun fi mu samun manyan ayyuka. Eh, mu ma alhamdulillah bi ni'mati muna samun manyan ayyuka, amma idan muka zo muka yi aiki, sai ka ga daga ƙasar waje aka zo aka aiki. Eh, saboda akwai za ga mutum ya kashe kuɗi miliyan 50, miliyan kaza yi sola, amma sai ka ɗauka wajen shanya ne, saboda ba wani design, wasu abubuwa na protection ka'ida.
Kira ku kun zo kun fara gyara.
To ai ni alhamdulillah, kamar yadda na saba faɗa, a aiki na da nake a 100%, kaso 70 duk gyara ne na mutane da ake musu
wanda aka zo suka ɓatar da kuɗi.
Kwarai da gaske, buƙata ba ta biya ba. Duk gyara ne yawanci ayyuka na da ke yana sabon ayyuka manya da yawa, amma yawanci site ɗin mutane sun je sun yi an samu matsala, yau matsala, mutum zai zo ya ma aiki ya ce ma kaza za ka kashe, amma akalla ya ce yau controller ta samu matsala, panel bai isa ba, batiri kaza.
Ba ka ganin kuwa, Malam Abubakar, anya wasu ma ba da gangan suke yin aikin kare kyau ba don a yi ta kiran su ta gyara a ta biyan su?
Akwai wa'innan masu halin, akwai kuma laifin su wanda ake wa aikin. Eh, abin da yake faruwa, shi wanda ake wa aiki, wani idan ya zo ya samu professional ya ce masa da Allah sola yake so 24 hours, akalla idan zai ci misali 3 million a 24 hours, sai zai je ya tambaya akalla mutum biyar, sai wani ya bashi cewar ayi gashi wannan 24 hours zan iya mashi a miliyan 1.5.
Can kuma an ce mai a miliyan 3 za.
Miliyan 3, sai ga wani ai cuta ta zai dan fara ta ma zai Yawwa, wannan sai ya ce yayi zai mai miliyan 2.5.
sai ce wancan mugu ne.
Yawwa, to ko ya ɗauka gaba ko ya ɗaura ƙasa gaba ɗaya. Idan ya je ya haɗa kuma, ni na tabbatar duk wanda ya san sola, idan za ka kashe miliyan 3 ka kashe miliyan 1.5, to sai ka kashe miliyan 4.5.
Sai an
In dai kana so ka da banda ɓacin rai, don akwai wanda har yanzu suke tsoron sola saboda abokansu da suka ga an haɗa musu suna ta fama da matsala. Za su ga cewa to ai wannan ba hutu bace ba, ka haɗa sola ka kashe maƙudan kuɗaɗe, amma an ce ma 24 hours ya zama ƙarfe 9, 11 ta mutu. Wata ma za ka ga akwai solar da za ka yi din, yawanci mutane ba sa ganewa. Idan muka yi irin haka da su, ga an musu aikin daga farko ba ga matsala ba, akalla wata ɗaya, wata biyu sai ga fara samun matsala.
Dama sai ta ɗan yi
Yawwa.
To su wanda suke yi musu aikin na farko, guduwa suke yi ne su ki dawowa su gyara, ko kuma sai a kira ku zo ku gyara yadda ya dace?
Wala abin da yake faruwa sa, yawanci mutane idan suka kira ka, akwai wanda za ga misali an haɗa mai sola, irin wannan matsala ta faru, yau ya kira shi, solan fa ta ɗauke kaza, ya zo ya dudduba ya ce musu ai panel ne bai isa ba, kuma gida ga magana da suka yi, sai a so panel a ƙara, sai a ce sai an canja controller.
Tun daga nan Client din ya san abin da yake.
an fara samun matsala.
Daga nan zai gano wannan ko dai cutar sai ko bai san abin da yake.
Wallahi sa irin wannan ayyukan wannan haka yake. Da yawa mutane mun sha zuwa mu duba musu, wani sai kaga ya je yayi aiki, amma sai ya je sau 10, sau 5 yana gyara, yana karɓar kuɗaɗe, ya ce ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Wa ya ba abin canki canki.
Yanzu Abubakar, akalla ba a ƙasar ba, ka yi wasu ayyuka na site har kamar kala nawa ko guda nawa, daga kuma shekara nawa zuwa yanzu, na gyara ma irin wannan manyan da ake kiran ka gyara, ka yi akalla kamar site nawa?
To alhamdulillah, gaskiya ƙaramin takadiri ni gaskiya da yake wancan hotuna ne da mu ban da datas din a abin nan, amma a kiyasi, yau a kiyasi akalla yanzu gyara da mutane da zan yi yafi 35 haka akalla, manyan ayyuka, ba wai irin ƙananan aiki 24 ba. Akalla batir, ka san tun lokacin ana dan fi raja akan tubular battery, dry cell haka.
Kafin a zo a
Yawa, gel battery, yanzu lithium ion. Yawa, to kalla su da tubular ɗin da lithium 10 15.
Kamar Tubular sabon aiki babba wanda ya kowanne girma, batira nawa ka taɓa haɗa?
Akalla akwai batira 36 na taɓa haɗawa.
Eh?
Kwarai da gaske.
Kamar how many kilowatt ne capacity din inverter ɗin kenan?
batira 36. Hau akalla inverter da muka yanke, ka san yawanci lokacin gida ne nan, ba wani irin lodi ne da su ba.
Ba AC ce ba akan su ba AC.
Ba AC, ba AC, kawai dai irin appliance ne na gidan da sun hada AC. Farko shi ma wannan abin da ya faru, gyara ni na zo na gyara, ba ni na hada ba. Aka akalla lissafin batirin 36 za su ci, akalla sai aka sa musu mamanta ba 12 aka sa.
12.
Eh, kuma akalla ya fi shekara da wani abu. Solar panel din nasu ma ina ga akalla lokacin ban manta ba kamar sha wani abu ne, amma da yake lokacin suna amfani da generator kuma suna samun wuta. To da kuma aka daina amfani da generator, ya zama wutar ta canja ba a samu, sai ya zama cewar wannan batirin duk sun samu matsala, sun mutu.
Duka a cikin shekara ɗaya?
A akalla ina ga sun kai shekara 3 da wani abu haka. Eh.
Amma batira sun mutu.
Kwarai da gaske.
To daga nan sai ka zo ka sake musu.
Sai na sake. Farko ni ma da zo mance ne na zo. Eh, mance da na zo na duba, saboda sun yi magana cewa gashi gashi ga matsalar su fuskanta, sai na ce to za a yi, amma in between ne, dan lokacin su musamman ne. Sai na ce in between ne, sai ka ce to a jarraba a ga ko Allah zai sa yi. Aka yi, amma a lokacin ina ga after Maghrib haka yake daukewa batir, baya kaiwa mashi isha. To amma da aka yi dan mance ne sai zama irin 9 10 to wani abu yake daukewa batir.
Kawai dai sai ka
Eh, yawwa, sai na ce musu solution kawai, yawwa, to shine kawai aka ce to a canja batiran mai standard.
Abubakar, duk wannan ayyukan da a iya Kano kake yi ko har da maƙotan jihohi?
Gaskiya ayyukan mu tun daga Kano, kuma alhamdulillah kwarewa aikin mu da kuma yanayin yadda muke aiki, aikin mu in muka yi wa mutum sai dai ya haɗa mu da wani, ba wai dan mu yi masa aiki yau ya kira mu, gobe ya kira mu. Dan ni alhamdulillah wani abu da nake da shi a raina, ko da ba aiki ba, irin kamar wayarin da wasu abubuwa da nake wa mutane, a zuciyata zan ma aiki, abin da nake sa kamar nawa ne zan maka. Idan ni zan yi wa kaina, ai ba zan yi abin da zai samu matsala ba.
Har in kai za ka yi kanka mugunta to Amma in ba ka yi kanka mugunta ba, za ka yi wani.
Yawwa. To ina tsayawa in yi abin da ya kamata.
Naka ne.
Kwarai da gaske. To in aka yi, Allah dan na ba mutum shawara.
Ko da Ingausar aka yi muku wannan training ɗin, kuke ganin in za ku yi mutum abu kamar na kuke ji?
To alhamdulillah, Ingausa an dora mu akan aiki standard. Na san wannan tabbas. To lokacin ka san yanayin al'ummar mu, idan ka bashi misali cewa ga aiki standard, akalla yanzu wani zaka bashi lissafin a ce zai sa panel guda sha kaza ko 30 da kaza ko 40, dan ƙanana ayyuka ma haka. To sai ka ga yana ganin ai sai wani ya bashi lissafin ai 18 zai sa ko 14.
Wato an hore ku dai da kar ku yi aiki wanda yake mara kyau.
Exactly.
In mutum ya ce shi duk kaya marasa kyau za a tafi a mishi, za ka iya karɓa ka mishi?
To akwai aikin yadda yake kama, misali mutum zai so kayansa ya zo ya ce yawwa, injiniya, kaza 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 ya kace, sai ka duba kayan ka ga cewa duk da hakan sai ka duba wannan kayan gaskiya ga abin da zai yi.
Sai ka ja masa.
Yawwa, amma in ya ce shi haka yake so haɗa mana, haɗa musu. Wani kuma za ga ya bi shawarar ka. Da akwai wanda ga hasan sai ki kaya masa, mun ce gaskiya a shawarcen kana so ka more ta, ka canja wannan abar ka koma kaza, ka ƙaro panel kaza, batirin ka ba 5 kilowatt za ka sa ba, akalla 15 za ka sa ko 10 kilowatt.
Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji ta yaya su Abubakar wanda suka samu horo a Ingausa suka tsaya da ƙafa ko suka buɗe kamfanin su suke ci gaba da alaƙa da Ingausa har kuma su ma su samu su bunƙasa nasu kasuwanci.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga jallabu ayi Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa. Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan YouTube Ingausa Hub TV da kuma Instagram Ingausa Hub TV, sai kuma Facebook Ingausa Global Tech Hub da kuma Instagram shi ma Ingausa Global Tech Hub, sai kuma shafinmu na www.ingausahub.com.ng. Malam Abubakar, za mu so mu ji Ya kuke yin alaƙa ne da Ingausa daga farkon lokacin da kuke buɗe maybe ko wani shago ne ko kuma branch, da kuma yadda kuka ci gaba da samun horo da wayewa da gogewa har kuka zo wannan gaba, ko in ce Allah ya kawo ku wannan ci gaba?
To, alhamdulillah, zan ce alaƙar mu da Ingausa kusan ta zama kamar zan iya cewa ta ɗa da uba ne. Saboda abin da duk wanda ya koya maka sana'a, ba abin da za ka iya biyan sa.
Shi wancan zuwan da kai na sati 5 biya kai.
Eh.
To ci gaba da kai da biya har ka tsaya da ƙafarka ko kuma me ya faru?
Iya, kamar yadda na faɗa, sati 5 lokacin da na zo wannan, bayan an gama training, ba ma shiga advanced class ba. Injiniya ya fahimci yanayin yadda ake son abin da wasu abubuwa, sai ya ɗauke ni nake zuwa site ɗinsa da yake ayyuka, muke zuwa muke mai aiki, ana biyan wa a lokacin. To alaƙa kuma ta ci gaba, alhamdulillah, akwai kyakkyawan, kamar da nake, akwai kyakkyawan alaƙa tsakanina da injiniya, domin ina ganin sa mutum mai girma wanda ya koya ma wani harka da zaka tsaya da kafa ka, amma ka kuma duk a yara na wanda nake aiki da su, alhamdulillah, ni zan koya masa aiki, amma kafin fara koya masa aiki sai na roki injiniya ko kuma wani slot ya samu A kawo su, domin ni na fi ganin sauƙin aiki da su, yauwa, akan tsaya ina musu bayanin cewar yi kaza, yi kaza.
A kawo su Ingausa. Kana ganin ba za ka iya musu renon da aka yi ma direct?
Wannan haka yake, dan duk wanda na kawo Ingausa a cikin yara na, aka yi masa training duk wannan abubuwan da muke ayyuka. To alhamdulillah, aka je site, ba na wani wai kaza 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 kaza.
Kana ganin bambanci da wanda bai kawo shi ba.
Yawwa. Yawwa, ai duk wanda bai zo Ingausa ba cikin yara na, za ga dan riko ne.
Wato kana da wata alaƙa da ta Ingausa ta kusa da har ma scholarship ake baka ka ba ma'aikatanka.
Wannan haka yake. Wannan akwai scholarship gaskiya da yaran da yawa da sun yi sun samu slot, wasu an ba su car park, wasu laptop haka, duk na san wannan. Kuma misali, ko da ba da wannan abubuwan ba, a koya ma sana'a shi ma wani abu, tunda akwai yaran da yawa wajen ina ga akalla yara sun fi 10 na kawo su Ingausa. Da wasu ma Ƙwarai da gaske kyauta ne nan.
Duk kyauta suka yi?
Wasu ma irin mutane ne daga gefe za su ga yanayin abubuwan da yake ƙoƙari injina musu fa wajen sama matasa aiki.
Wasu sai su zo su biya.
Yawwa, mutum ɗaya zai ɗau nauyin kaza ko wata hukuma ya ɗau nauyin mutum kaza.
Muna da mutum ɗaya daga Jos, Alhaji Yusuf Yahaya Kwande, wanda shi kaɗai ya ɗauki nauyin mutum sama da 60 a Ingausa, kuma wanda bai taɓa ganin su ba ma, 'yan Kano ne, kuma shi ya ɗauki nauyin su. A Kano ɗin ma muna da misalai da yawa. Akwai Mai Dala'ilu Foundation, wanda Injiniya Aminu yake ɗaukan shi ma nauyin su, shi ma ya ɗauki nauyin mutane har daga karkara ya ɗauko wasu, ya ɗauki nauyin mutane ya kawo su, an koyar da su sana'o'in nan. To za mu so mu ji, Abubakar, akwai wani program da ake na ƙara gogewa ko kuma ƙara bawa waɗanda suka gama Ingausa shawara ko kuma ƙara nusar da su, wanda muke cewa Ingausa Startup Friday. Me amfanin wannan a cikin rayuwarka ta sana'arka?
To alhamdulillah, gaskiya amfanin wannan ko ba gani ba ga abokan aiki haka ko kuma matasa da suka samu training, abu ne da misali mutum zai zo ya training, sai ya ga ya bayan ya koma gida kuma sai ya ga kamar abin bai amfane shi ba. To amma wannan Startup Friday da ake zuwa ana tattaunawa, ana samun sharing, ake cewa ideas da tsakanin wanda zaka ji ya ba da wani abu wanda da kai tunanin ka bai kawo gurin ba ma, amma zai baka shawara shi fa lokacin da yake aiki ko lokacin da ya zo training ko ga ma abin da ya kashi ko ga matsalar da yake fuskanta game da rayuwarsa.
Wato bayan mu ma'aikatan Ingausa ma mun ba da shawara. A tsakanin kuma sai a tashi wanda suka fara sana'ar.
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Sai su ba wa waɗanda ba su fara sana'a ba shawarwari.
Wannan haka yake, ƙwarai da gaske.
Ko kuma su ba su labarin irin tagomashin da suka samu. don su ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Kai me ka taɓa amfana da shi wanda za ka iya tunawa da za ka sanar da mu yanzu mu ji mu da masu kallon mu da sauran?
To alhamdulillah, shawarar da zan ce na karo da ita kuma na riƙe ta kuma har yanzu akan ta nake tafiya, aiki standard.
Wato aiki mai inganci.
Kamar yadda nake faɗa, dama za a ce ta tarjama mutum, dama based on haka nake aiki na.
Kuma sai ka girka ka akan wannan.
Kuma sai aka ɗora na cewar yau wannan aikin kuma alhamdulillah za ga mutum ne ya zo ya kashe makudan kuɗaɗe miliyan kaza, dubu ɗari kaza, ƙananan ma'ayyuka haka. Alhamdulillah, in baka tsaya kawo mai standard ba, to sai ga yana ta sa matsala.
Wato me kake nufi da ji kake kamar naka ne in kana aiki? Misali kamar ko da ba za ka samu riba ba ko za ka faɗi, sai aikin ya yi kyau ko kuma wani abu makamancin haka.
To alhamdulillah, kamar akwai abokan ayyukanmu da muna ganin suna yin aikin. Don da za ga misali in mutum ya zo, ba wai burinsa mutum ya biya masa aikin da aka bashi biya buƙata ba, kawai me zai samu yake kalla.
Shi ne yake kalla da farko.
Yawwa, akasari masu aikin mu abin da suke fara kalla.
Riba yake fara kalla.
Akwai kayayyakin da za a sa mutum yanzu, akwai wanda ba shi da ilimi game da harkar sola. Bai san cewar wannan kayayyaki kaza ga inverter ko batiri ko kaza ga wanda ya kamata a sa masa.
Ba shi da
Kawai zai lissafi ne kuɗi kaza ya kama. Amma kamfani ko kuma misali design ɗin kaya ko yanayin product ɗin da kamfani suke yi, wani kamfani ne, akwai standard kamfanonuwa.
Wanda suna kayan su masu inganci.
Shi ne tunda ba shi da ilimin ta. Za ka iya cutar shi bai sani ba.
Yawwa. Yawwa, za ka ji lissafin zai yi tsada, amma kuma maimakon ya sa ma misali idan Allah zai sa ka bashi kuɗin aiki irin ya dan hakura da kaɗan, sai ga cewar idan za ka bashi 100,000, idan bai dai siya wancan kayan ƙanana fa akalla zai samu 300,000 ko 400,000.
Kaga dai a taƙaice amana ce kwastomomi suke baku a hannu.
Wannan haka yake.
Cewa ga amana ta na baka. So idan mutum ba shi da wannan horon ko ba shi da wannan tarbiyyar, zai iya zuwa ci amanar mutum bai sani.
Ai kalubalen da ake fuskanta yanzu a aikin na solar ke amana.
Na'am.
Mutane da yawa za ka ga ya zo zai baka aiki, zai iya sa ma kuɗi aiki, amma sai ya ce ga an mai aiki, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru.
Na'am.
Ya ba wani miliyan kaza, amma ga abin da ya faru. Wallahi.
Na taɓa ganin wani da muka yi mashi aiki, wani bawan Allah mai arziki, ya ce mana shi fa kafin ya haɗu da mu kusan duk sati dama yake zuwa weekend. To duk sati in ya zo sai an samu wani gyara da wanda ya haɗa mai sola a gidan shi ma batira wajen 30 da wani abu.
Na ji.
Ce to duk sati sai an mai gyaran wajen 50,000. Tun wajen shekara 8 da ta wuce fa, duk sati sai an mai gyara a sola na 50,000, 30,000, 70,000. To shi ya zata haka aikin solar yake, har ya fara cewa in haka ne wannan solar ai da ba yi ba. Ko ka samu ka haɗu da irin wa'annan?
Wallahi. Alhamdulillah, akwai yanzu babban kwastoma na kusan abin da Allah ya sa ya haɗa mu da shi kenan.
Na'am.
Mutum ne babban mutum a ƙasar nan, a garin nan ma kuma haka.
Na'am.
To yana irin gine-gine estate da gurare haka, alhamdulillah ya faɗa sunan shi fitacce ne.
Na'am. Za ka iya faɗin sunan ai ba laifi ba ne.
Yawa to Alhaji Bashir mai tabarakallah.
Alhaji mai tabarakallah.
Alhaji Bashir tabarakallah.
Ok, tabarakallah sunan kamfani haka ina jin sunan tabarakallah.
Tabarakallah. Yawwa. To alhamdulillah wannan mutumin ya samu challenging wajen gidajensa misali da yanayin ayyukansa da yake yi.
Na'am.
Wajen misali shi mutum ne alhamdulillah ni ma za ni cutar da mu Ni ina sa aiki a standard.
To. Shi ma haka yake so.
Shi ma kuma yana so a aiki standard. Domin yawwa idan yanzu ka bashi lissafi ka ce ai lissafin ka 15 kilowatt.
Sai ku fahimci juna.
To akalla zai sa sai 30 kilowatt. Saboda baya son matsala. Idan ka ce 30 kilowatt, yawwa zai ce 60 kilowatt.
Wato yana worst case scenario yake duba.
Don lokacin da na je na fara masa ayyuka, wannan kalubalen da na gani, alhamdulillah sai na ga sola, sai ga akalla 10 kilowatt, amma sai ga 50 kilowatt ko ga 60 kilowatt ko ga akalla 10 kilowatt zai ana sai ga 40 kilowatt.
To.
Sai nake cewa Alhaji ya kaza kaza wannan fa iya ma kaza, sai ce ai ya sani shi baya son matsala ne.
Yana sane yake linkawa.
To kamar yadda kai bayanin nan, mutane da yawa sola ta fita a ransu saboda irin wannan, nima ya fuskanci wannan matsalolin.
Sun haɗu da 'yan jagaliya. Eh.
Za ga aikinsa kusan akalla kusan duk kwana ɗaya biyu sai an yi gyara. Yau a ce panel ya iska ta ɗauke shi, panel ɗin ma ba iya mounting ba.
Ba iya ɗauke shi ba.
Yawwa, design ɗin aikin ma ba iya yi ba.
To.
Alhamdulillah. To irin wannan abubuwan komai ƙalubalen
Sai ga sola ga batira tili, amma da rana sai ta ɗauke. Ga panel da yawa a sama ga batira tili.
to irin wannan matsalolin kuma kamar yadda na faɗa ƙalubale biyu akwai wanda za ga yana so ya aikin amma shi ba zai iya kashe kuɗi ba.
Haka.
To su muke ɗan shan wahalar aiki a garzu.
Yanzu Abubakar, kafin mu shiga wannan, kamar wanne kamfani da wanne kamfani wanda za a iya cewa masu kallon mu da sauran mu suka san su kai wa aiki?
To alhamdulillah kamfanin da na yi musu aiki gaskiya suna da yawa.
Wanda masu sauraro za su iya sanin su sanannu fitattu ne.
To alhamdulillah banda wannan mai tabarakallah, akwai gurare da muke musu ayyuka wanda kuma na sirri ne. Misali wasu za ga su masu gurin haka contractors ne, su suke ɗaukan mu.
Kamar estate kenan.
Yawwa, ko irin gidaje haka ma, irin ko 'yan siyasa wanda za ga mutanen su da suke mu'amala su 'yan kwangila.
Eh, na fahimce ka, akwai kwastomomin da ba su so ma a faɗi sunansu a ji cewa su ne kaza ba.
Yawwa, to irin su, yawwa, to irin su za ga contractor ɗin su za su ce injiniya je ka gidan wani ka mai aiki.
Ko garuruwa fa, kamar wanne gari da wanne gari ka je kai?
To garuruwa alhamdulillah sanadiyar aiki akwai wanda garuruwa da yawa na je.
Kamar ina da ina?
Kaga alhamdulillah kaga na je Huntuwa, na je Katsina, na je Sokoto, Abuja da wannan kamar gida ne.
Haka. Ina?
Abuja.
Abuja kamar gida ce.
Kwarai da gaske.
Ka je kamar sau nawa ka yi aiki?
Aƙalla Abuja na je kamar sau 9 wanda manyan ayyuka ne ko muka je muka yi.
Masha Allah. Masha Allah.
Yawa sai Gombe, haka su Jigawa ɗin nan, su Maiduguri, Yobe, duk wannan gudanar muna shiga muna musu.
Na'am. To. Haka. Yanzu ma ina baka labari ai kafin mu fara. Akwai wacce ta kira daga Maiduguri ta ga program ɗinmu a Algaita TV.
Kwarai da gaske. Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Tana neman inda za a tura za su iya zuwa Maiduguri.
Wannan haka yake.
Yanzu aka baka lambar ta za ka yi je Maiduguri kenan.
Ai kamar yadda yake alhamdulillah, ba wai alfahari ba, yanayin kasan yadda ya zama, gurare za ga wasu irin akwai rashin tsaro haka.
Na'am. Rashin tsaro ya kake da harkar rashin tsaro?
Yawwa. To alhamdulillah ni dai gaskiya kamar yadda na faɗa mutum ne ba zan ce ban da tsoro ba.
Na'am.
Kuma wannan abin abu ne na jarabawa rayuwa yadda Allah ya kawo.
Kuma neman halak ɗinka kake yi.
Yawwa, kawai ni abin da nake kiyastawa misali ba za ka je ka jefa kanka halaka ba, amma akwai abin da ba shi da option.
Bugu da ƙari. Haka.
Kamar yanzu akwai garuruwan da ba wani titi da ya raba Titi ɗaya ne ake bi, kowa shi yake bi.
Za a bi a ji.
Eh, amma yanzu kamar in titi biyu ne aka ce wannan akwai kaza, wannan lafiya lau, ka je ka bi wanda yake da wancan matsalar, to in ta ritsa da kai ka ja kanka.
wannan kuma
Amma wanda kowa wani abun Allah na tuba.
Kana sa iyaye su maka.
To alhamdulillah, wannan abun da ya ƙara ɗaga mu kenan, muna zaune da iyayenmu lafiya, da iyayen gidan wanda suka koya mana aiki, alhamdulillah muna kyakkyawa alaƙa da su, har yanzu muna da alaƙa da su.
To yaya wajen taimakawa iyaye fa?
To alhamdulillah, wajen taimaka ai har sai ila masha Allah. Muna yi kuma mun ƙara yi, kuma nan gaba muna sa Allah ya ƙara babu wasu da za mu kyautata musu. Ai duk duniya ba wanda ya maka fiye da iyayenka, wanda ya kaka duniya, ko me ka samu sanadiyarsa ka samu.
Gaskiya ne.
Wannan haka.
So za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ji ta yaya wannan sana'a da kake ta yi tare da addu'ar 'yan uwa da iyaye da abokan arziki, ta yaya wannan sana'ar ta canja rayuwarka.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga jallabu ayi Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa. Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan shafinmu na www.ingausahub.com.ng ko kuma a YouTube channel Engausa Hub TV da kuma Instagram shi ma Engausa Hub TV ko kuma kan dandalin Facebook na Engausa Global Tech Hub da kuma Instagram shi ma Engausa Global Tech Hub. To Malam Abubakar, za mu so mu ji wani irin canjin rayuwa ka samu daga lokacin da ka shigo Ingausa ka samu wannan horo da kuma wannan gogewa. Ya rayuwarka ta canja?
To, rayuwa gaskiya ta canja sosai fiye da misali, saboda tun daga farko tunani an canja ma tunani. Yawa.
Shi kan shi da kake tunani ma.
Yawa, ya sai da ya canja ƙwarai da gaske, saboda misali yanayin sana'a da kake ka canja, ka tashi da kuma tsari, yanayin mutanen da kake mu'amala da su.
Kamar yadda Alhaji Bashir Tofa, Allah mishi rahama, littafinsa tunaninka kamanninka.
Kamannin wannan abun yana mun tasiri a zuciya. Wannan abun tabbas haka ne. Ban taɓa karanta littafin ba, amma kalmar ai kalmar ta ƙunshi abubuwa da yawa ne.
ka san Tunaninka kamanninka.
Wannan haka yake, na yarda da wannan abun.
Wato tunaninka ma sai da ya canja sannan sana'ar ka ta samu.
Kwarai da gaske. Wannan kamar wanda suka karanta psychology, duk wanda aka ji kamanninka tunaninka ya san me ake nufi.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske ya san me ake nufi.
To kamar yaya a tunanin naka ya canza?
To alhamdulillah, tunanina da ya canja wasu abubuwa, misali kamar irin ɓangaren security da kuma ɓangaren yanayin mu'amala da yawa da manyan mutane da kuma wasu abubuwa yawa ya ba zai faru, wani zai zo ya ce maka da Allah ga abin da yake damunsa wajen sana'a, ana mai kaza, ana mai kaza, me ya kamata yau?
Ɓangaren tsaro kenan. Mu'amala da
Ko kuma da kai na wani lokacin kana tafiya kawai za ka ga wani guri wanda da ya kawai da kan tunanin ka zai ga cewa wannan gurin ya kamata a ce ya zama nan akwai security, akwai kyamara kaza, akwai kyamara kaza.
Eh, na gane irin misalin da kake so ka bayar. Dan ni ma lokacin da nake aiki, ko in ce farkon fara koyon aikin da na yi na sa CCTV, solar da computer networking. Yawanci duk inda na je, har ma'aikatu da bankuna da wasu manyan gidaje, ina kallon CCTV kyamarar su sai na ga cewa wannan kyamarar ta dace a nan, ko kuma wanda suka aikin nan sun iya ko ba su iya ba, ko kuma daga ganin ma kyamarar nan ba ta yi, kawai dai dodoru da ce ko wani abu makamancin haka. To gaskiya za ka ga irin tunanin mutum, watakila wasu matasa yan uwanka wani tunanin abin da suke daban, kai kuma ko tafiya kake ko zama kake yi ko shi da kake ma da mutane, wani sa'in za ka ga abin da suke tunani daban, kai kuma abin da kake tunani daban.
To irin wannan tunanin kake nufi kenan?
Wannan haka yake. Yanzu kamar misali a da in na kalli kyamara kamar tana ban tsoro haka.
Haka.
Eh, ina ganin ai wani abu ne wanda misali sai bankuna ko wajen jami'an tsaro za a gan shi. To a yanzu kuma sai zama cewar na san ciki da bai ɗinta. Eh, ni zan je ma in ga aikin sai in ce wannan fa position ɗin ma bata bayan da aka sata.
Inda aka sa kyamara.
Eh, inda aka sa position.
Bai dace.
Ko kuma kyamarar ma
Aiki ne ma wani sa'in ka shiga sai ga wani abu na kuskure na
To akwai matsaloli da yawa ma da za ga mutum ya sa kyamarar an mai sata ko an mai wani laifi, ya ɗauko ya biyu amma bai a gane waye ba.
To kuma ka ga mun yanayi ka ga gari babba kamar Kano ko wani makamancin gari a arewacin Najeriya, sai ga babu city surveillance.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, akwai surveillance.
Ba kyamarar da take kula da tsaron wannan garin.
In ma an sa kuma za ka ga irin ba su ya kamata a sa ba. Tunda akwai standard wanda bulletproof ne, tana da security sosai wanda jifa ko duka ko harbi ba zai lalata su ba.
Sai ga ba su aka sa.
Amma wanda za ga ana amfani da su ana wata ma ga mota ce za ta buge su, ko wani dan wani protest ya faru sai ga duk mutane sun balle sun gudu da su.
To a rayuwarka fa me ya canja banda tunaninka na rayuwarka ne, yanayin yadda da kake rayuwarka da wadatarka da kuma inda kake taimakawa?
To alhamdulillah, gaskiya rayuwata ta canja. Misali tunda da yadda ake mu'amala a wani guri, yanzu an koma wasu garuruwa. Kuma misali da yanayin mutanen da kake mu'amala da su, yanzu ka kuma kana amfani da manyan ƙasa, misali 'yan siyasa, jami'an tsaro, manyan masu kuɗi hamshakai, wanda da ba wani connection tsakanin kai da su.
Cewa sabo da maza jari.
Kwarai da gaske.
Wato waɗanda ka saba da su.
Yawwa.
Connections ɗin.
Yawwa.
Jari ne.
Wannan tunda Akwai wanda za ka ga daɗin aikin da ka ji masa, wanda appointment na ake nema a gan shi, amma sai ga kun zauna.
Wanda ya ma fi jari. Shi zai haɗa Shi yake son ma sai ka zo.
Zai zauna ma kuna hira. Kuma akwai wanda sai a biya miliyan nawa za a biya kan a gan shi ma, amma kai duk lokacin kana zauna a ɗaki ka kira shi zai amsa wayar.
Kuma in ka je gurin shi aka san kai ne ka zo.
Zai baka lokaci.
Da gudu ma yana son ganin.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Za ka buɗa ma za a yi ka wuce.
Wannan haka yake. An yi bila adadin da za ga irin gidajen manyan ma'aikatan gwamnati haka, za ga mun je, za ga ga security, ga komai, ga jami'an tsaro suna jiran su, amma za ga an je ka keɓe kai da mutum.
Da an ce kai ne ka zo.
Kwarai da gaske, ka keɓe.
Jami'an tsaron ma za su baka hanya.
Wannan haka yake.
Masha
Wanda alhamdulillah kuma abin duniya dai sai godiyar Allah. Eh, tunda mun samu
Tunda na san daga lokacin da ka buɗe babban branch ɗinka wajen wajejen Sharaɗa a wajen Freedom Radio, akwai lokacin da ka gayyace mu.
haka yake. Wannan haka yake.
Aka je aka yi bikin launching, aka To daga wannan lokacin zuwa yanzu, yaya bunƙasar kasuwancin kake gani?
Launching, ƙwarai da gaske, buɗewa. Wannan haka yake. Ai bunƙasa gaskiya Akalla uku da wani abu haka kenan.
Shekara nawa baya kenan yanzu, uku kenan ko? To yaya bunƙasar kasuwanci?
Ai abin sai dai
Dan na san lokacin kukutawa kai da kyar ma ka zo ka buɗe wannan shagon.
Gaskiya lokacin kusan kukutawar aka yi aka buɗe. To amma alhamdulillah yanzu an samu abu yadda banda sola ma har an kuma da wasu harkoki na ƙasa haka da siyan kadarori haka da ana wani abubuwa. Wannan haka yake. Muna harkar profile wajen iyayen gidanmu da muka ga suna ɗan yi haka, kuma sun ɗan ɗora ma harkar da kuma harkar noma duk muna yi, banda wannan ma aikin da muke.
Har da ma noma kuma.
Wannan haka yake.
Kuma dai na san daga baya kai aure bayan ka bar Ingausa.
A lokacin da ina Ingausa 'yan watanni ne rage aure.
To.
Eh, 'yan watanni ne rage aure. Dan lokacin muna Yawwa, don lokacin muna gama training ina ga ban
Ƙoƙarin ƙarasa gini. Ka ƙara samun buɗin abin da ya sa har kai ƙarasa ginin, kai aure, ka sai abin hawa ko wani abu makamancin haka?
To ai
Ka ƙarfafa masu kallon mu da sauran musamman matasa.
To
Ita wannan sana'a tana sa mutum duk wannan burin na matasa na su sayi mota, su sayi gida, su yi aure, su sayi babbar waya da sauransu. Duk wannan sana'a ce ta hanyar ta Allah ya buɗa ma, ko kuma wani aikin gwamnati kake ko wani abu?
Kamar yadda na ba da misali sawar farko waya ma na siyar, misali na biya na je Yawwa, na je na nema na sayar karamar waya, na sayar da Android ɗina, na je na biya kuɗin registration, na koyi sana'a.
Ka sayar da waya.
To amma alhamdulillah yanzu waya da wanda yanzu samari ake ta yinta da yan mata, zan iya ba da ita kyauta.
Sai da kai ka bayar.
Sai dai in ba da, banda alhamdulillah akwai lafara, akwai abubuwa da Allah ya mallaka mana da gidaje da kuma wannan abu bayan wanda ma na muhalli na Yawwa, da kuma ɗan ƙasa, muna irin harkar ƙasa, ka sai fili ka siyar.
Da abin hawa kuma. Sai fili A sayar.
Yawwa, in zaka fita, musamman in zan fita site ɗin away ma na fawa abin hawa na, ƙwarai da gaske.
Saboda tsadar abubuwan hawa da logistics.
Wannan haka yake. Wannan
To ma'aikata fa, kamar matasa nawa ka samar aiki ne?
To ma'aikata alhamdulillah.
Wanda aka ci kana da babban site, kamar mutum nawa ne za su ke cin abinci kai tsaye daga wannan site?
Akalla ne mafi karanci mutum shida, don akwai site ɗin da za a ga ba wai yaranka ne regular da ka saba aiki da su ba. Ai site ɗin ne zai zo, za ka ƙara gayyato su daga wajen abokan.
Wasu za ka Irin temporary staff.
Wannan haka yake.
Ko wanda ba kullum suna wajen.
Wannan ba kullum suke nan.
To wanda kullum suke tare da kai mutum nawa?
Mutum shida ne. Eh.
In kuma za ka ƙaro wasu, an samu babban site.
Akalla irin mutum biyu ko mutum uku haka, ko kuma idan wasu site ɗin ma, banda akwai team ɗin da zai samu irin kana site a nan gari, wani ya kira ka wani aikin, Eh, akwai yaran ka da yaran ka ne, amma misali ba wai suna ƙarƙashin ka ba ne ba.
Kana wani guri, An raba su. Su ma suna tsaye da kafa.
Yawwa, za ka kira su ka ce wane je ka guri kaza.
Da Ingausa muna da site, za a gayyato ka.
Wannan haka yake.
zo da ma'aikatanka.
Wannan haka yake.
Kai ma yanzu kana da wa'anda ka yaye su.
Ina da wannan, tabbas.
To yanzu kamar akalla mutum nawa ne suka amfana wanda ka yaye su, wanda za a iya cewa daga jikin ka kai masa koya?
To, akalla yanzu zan iya cewa aiki koyarsa, kamar yadda ba zan taɓa manta injiniya na faɗa a abin da ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya, idan aka ce mutum zai koyi sana'ar hannu sai ya kwana 1000 in ba manta ba.
Kwarai da gaske.
Tukuna shine zai zama an yadda. To akwai yara na akalla yanzu mutum biyu.
10,000 ne, 10,000 hour.
10,000, 10,000.
Wanda aka rarraba ta za a iya yin kamar Allah a ce kai shekara 3 Kana koyan aiki.
kana koya aiki. Naji, naji.
Eh, shi ne wannan 10,000.
To akwai yara na, kamar yadda na faɗa, banda training da suka zo suka da kai, sun samu gogewa wajen ayyuka da nake zuwa da su nake sa su.
Bayan sun zo Ingausa ka kawo su, an ba su scholarship, sun kware.
Yawwa.
Kuma suka zo wajenka.
Daman na kasu ne domin su samu kwarewa daga wajen inda ni ma na samu kwarewa.
Sai kuma
Kuma na ƙara samun gogewa, na ƙara sa suka goge a ayyukan da suke mun. Akalla yanzu akwai yara guda biyu wanda ko da ban je site ba zan iya tura su ban da haufi, za su yi aiki kamar ni na aiki. Wannan haka yake.
Alhamdulillah. To kuma ƙalubale fa, za a so a ji duk wannan tagomashin da kake ta faɗa na rayuwa da kuma yadda sana'a ta yi ta bunƙasa cikin shekara 3 ko 4 da suka wuce. Wanne ƙalubale ne kuma wanda za ka iya gaya matasa, wanda in mutum ya ji in ya fara irin wannan sana'ar, in ya ga wannan kalubalen zai iya jin cewa a dama ana iya samun wannan kalubalen, mai wucewa ne?
To, alhamdulillah, yawanci gaskiya matasa idan aka ce harka kaza ko aiki kaza, ba wai sana'ar ce a ransa ba, kawai me ake samu. To duk wanda misali ko in dai dan kasuwa ne ya sanya tsarin kasuwanci yake ko business, ba da za ka fara business shekara 1, shekara 2, shekara 3 ka ce wai ka ci riba. Ba kowane business ba ne Allah ke taimakon mutum da once.
Ba gaggawa dai.
Yawwa, ba gaggawa. Mutum ya yi haƙuri ya jira lokaci ne. Idan kana yi sannan hankali, kana aiki ɗaya, biyu, uku, za ga akwai lokacin da za ga kullum sai ka samu aiki. Kafin a ce mai sai ga ka tara ayyuka a hannunka, wanda can a kira ka, can a kira ka, can a kira ka.
To ka fara da farko dai zaka aiki yana dan zuwa ya ɗauke, ya zo ya ɗauke. Wannan sai mai haƙuri kenan.
To ai tallata marketing din ma aikin shi ma wani abu ne na tashin hankali.
Sai tallar sana'ar ma a san ka iya.
Saboda mutane, society din za ga wani kana aiki ya san misali da kai electrician ne, sai ya zo ji kace kana da CV kyamara. To yanayin yadda mutane suke kallon CV kyamara, sai wani mai misali kamar digiri ko kuma yana da master zai iya wannan aikin, sai a to wani dan me ya za a ce wani ma shi ya iya kaza. To wannan challenge din farko da zaka fara fuskanta, duk mutane da aka yi ta tallata da yan uwanka da abokan arziki da manyan mutane da kake tare da su, za ga ana ji amma sai ga an zuba ma ido, sai ka gama wani ka gaya masa amma ya je samu wani yayi.
Kaga wani dan uwanka ne.
Yawwa.
Makocin ko dan unguwar ku.
Eh, ka nuna mai kana aiki.
Iya aikin sola ko ka gaya masa ka ka bashi lissafin.
To, har lissafi Eh, amma sai ga ya kira wani yayi.
Kaga wannan fa sai an haɗa da haƙuri, in ba ka mutum sai ya zuciya ya bar wannan.
Shine akwai bayan ta wani aboki na ba yake ga akwai lokacin da shi har ya zuciya ma da talla da yake a social media ya daina.
Ya daina.
Kawai yana zaune wata ran sai wani ya kira shi ya ce kwanaki na kana dora a wannan kana aikin sola, ya ce eh. Ya ce to da Allah zo akwai wani aiki da zaka yi. To wannan alhamdulillah shi ma lokacin muna tare da shi mun yi ayyuka da shi da yawa a Kwari sanadiyar wannan ayyukan da muka tun da shagon da muka je tun matsalolin da suke fuskanta, yanayin design din aikin ma duk wanda suke masa aiki ba su iya ba.
Gaskiya ne, na taɓa samun kaina a irin wannan yanayi. Wata rana zan iya cewa kusan duk abin da nake da shi account ɗina ma kusan ya koma zero, ba da komai aljihu. So kuma an ɗan ɗauki kwanaki, kuma ina da alƙawari da kamfanin da na gama aiki da su da ZTE cewa duk ranar da na ji ina son in koma kamfanin, kawai waya zan buga wa MD na koma Abuja.
Tunda ba so suke ba.
Eh, za mu ba sa so na Da haka ina dab nan da buga wayan nan, ina ɗan tunanin to bari sai gobe.
Ba so suke.
Kawai sai wani babban mutum a garin nan, zan iya cewa babba ne a Najeriya, kawai sai ya kira ni, ya bani wani babban aikin da sai na shekara 2 har yanzu ban irin aiki mai wannan girma. To daga nan sai na fasa koma. To kaga idan mutum ba shi da jimirin dauriya.
haƙuri, ƙwarai da gaske, Kwarai da gaske.
To wata ran zai yanke hukunci kawai ya baje ya fasa sana'an.
Wannan haka yake, mun ga da yawa sun fara sun bari.
Da yawa sun fara.
Da yawa akwai wanda kuma misali ba ma fil ɗinsa ba ne, ba wai laifi ba ne dan an yi haka, za ga ya shiga bai nemi wanda suke ƙwararru ya ɗora su akan harkar.
Amma ba a koya ba. Shi sai ga mutum mai sa labule yau ya koma sa sola, gobe ya koma sai da riɗi, jibi ya koma sai da takalma.
To ai challenge Kwarai da gaske.
Ake cewa buge-buge ko?
Kuma yadda nake na sha faɗa, misali ba laifi ba ne dan ka ga misali aiki ko wata sana'a, ka je ka nemi ahalar zikir, ake cewa fasalu ala zikiri, in baka san abu ba, ka gani yana baka sha'awa, sai ka je ka tambaya ya ake wannan abun ko a koya maka.
Ka tsaya ka koya. Haka. In kuntum la ta'lamun. Ka tambayi masana. Gaskiya ne.
Idan aka koya ma, alhamdulillah, duk wanda zaka yi wa aiki.
To a yawancin masu wannan buge-bugen ba sa iya haƙurin su koyi sana'a na wata 6 ma balle shekara ɗaya.
Wannan haka yake.
To da haka su so suke kawai yanzu yanzu, me yanzu cikin wata ɗaya, wani ma sati ɗaya, me zan samu na yi kuɗi.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Duk irin tunanin yawanci tunanin mutane.
Ko ya ga wane yana aiki kaza.
Wace shawara za ka ba matasa banda wannan game da yanayin rayuwa da kuma yadda ake kasuwanci na zamani?
To, yanayin rayuwa alhamdulillah, kamar da nake ba shawara matasa, aka ce ba matasa shawarar da nake so in baku game da sana'o'i da ake na zamani.
Mm. Mm. Mm.
Akwai farko sana'a tunani ne yake kawo ta. Tunani idan ka tattauna da zuciyarka ka tsaya ka nutsu, kuma in har tunaninka yana daidai misali ba tare da irin harkar shaye-shaye da ta yi yawa ba da kuma ci da zuci wajen matasa.
Gaskiya ne. Duk wanda ya fara shaye-shaye kaga ba shi da rabo a sana'a ba.
Yauwa, yauwa, ya ga wani abokinsa ko kuma wani ɗan unguwarsa ko wani ɗan uwansu, ai yana aiki kaza yanzu ya mallaki abin duniya.
Mhm. Mm.
To ni ma ba zan je irin aikin zan yi. Ba zai tunanin cewa wannan shekara nawa kafin ya samu wannan dama, wani sai ya ga ya shekara 5, shekara 20 ma, wani 30.
Ba sa zuwa matasan ba sa bibiya su tarihin mutanenmu da suka zama masu kuɗi, wacce irin wahala suka sha, wanne wadin suka keto.
Yauwa, yauwa. To, daɗin kawai ake gani an ganka misali a mota, ana tunanin cewar ai wannan aiki kaza da yake shi yasa to na bari shiga aikin, ko kaza da wani yake sayarwa shi yasa ya kuɗi.
Mm. Haka. Mm.
Bai tunanin cewar shekara nawa kai ana asara, shekara nawa kai ka fuskanci ƙalubale da yawa.
Mm.
Za ga masu sana'a ka tattauna da su, za ka ji wani yana gama abin da ya fuskanta zai dinga shawarar ma ya ba sana'a.
Ya kamata a dinga duba. Mm.
Daga baya kuma in Allah ya rubuta ita ce da arzikin sai ka goma an da an tattaka an wuce dai.
Kamar da turawa suke cewa you have to pay the price.
Wannan haka yake.
Dole akwai kai ma sai ka haƙura ka sha wahala.
Wannan haka yake sosai ma kuwa.
Wanda ya sha wahala yau shine zai sha daɗi gobe. In ka ce kai daɗi za ka sha yau, to kaga gobe wahala kai kenan za ka sha.
Wannan haka yake. Gaskiya ne wannan haka yake.
To iyaye fa, wacce shawara za ka bayar wa iyaye game da mai da hankali da wajen kai yara gurin koyon sana'o'in dogaro da kai musamman na zamani, maimakon a ce yaro kullum tun tasowarsa har ya girma sai dai a ta sa shi makarantar da zai koyi karatun zube amma bai iya wata sana'a da zai tsaya da kafa shi ba? Sai ga mutum ya gama digiri na ɗaya, na biyu, na uku, amma yana neman aikin yi.
To shawarar da zan ba iyaye gaskiya, kamar da ni wannan tunani na misali da yanayin wannan damar da na samu a rayuwa, farko zan iya cewa daga iyaye ne.
Mm.
Eh, dan ba zan manta ba aikin da na fara koya na harkar electrician.
Mm.
Akwai wani electrician a unguwar mu.
Mm. A sabuwar gandu ke.
Yau ba zan taɓa manta sunansa ba, Bayarabe ne ko Lawale sunansa.
Allah ya saka masa.
Yauwa, to aiki aka tura ni in zo in kira shi ya zo ya mana. To sai kuma shagon sa dama yana harkar irin winding coil da sauran gyare-gyare haka na makanika.
Mm. Mm.
Sai aka tura ni in je zai mana gyara.
A gidanku kenan?
Eh, to yau da gobe, irin yau da gobe kullum ka je ɗin nan ana aike ni ba san zuwa nake ba.
Mm.
To kawai sai kuma wata ran na je na zauna za a mana gyara, sai na ga aikin da yake, kawai sai abin ya shiga raina.
Na wannan requiring kenan na fanka.
Eh, da wannan mashina da yake lokacin ma injina tun ana irin injinan markaɗe da irin injina na wuta haka.
Haka, haka. Wasu za ga sun kakkafa kusa ana ta yin winding ɗin nan.
Yauwa, injin niƙa da wuta tun shekarun baya akalla tun 2000 irin wani haka, 1999 haka, za ga injinan wuta, za ga duk ba da diesel ake amfani ba, da wuta ake amfani.
Mm. Mm. Haka, haka.
To yana wa kullum irin wannan abubuwan ko yana aikin wuta haka.
Mm.
To sai na ga wani abun ya ban sha'awa, sai nake ga mahaifin mu cewar gashi gashi, ya ce a ba damuwa. A lokacin wata wajen 10,000 ya biya, 10,000 ma kuɗi ce a lokacin.
Insha Allah. Wacan shekara nawa kenan?
Akalla ni tun 2003, 2003, ba zan taɓa manta, 2003, eh, 2003.
2000, 2003. Shekara wajen 22 kenan.
To lokacin ya biya kuɗin na, alhamdulillah, ba zan taɓa manta akalla na fi shekara 10 a wajensa.
Mhm. A wajen Kulawale.
Eh, don bari na ina ga in ba manta ba 2011 ne zuwa, ba zan iya dai tuna lokacin, amma in between 10 to 11 haka da muka bar nan Kwalli muka koma na Sabuwar Gandu quarters da zama.
Ka bar gurin shi. Mm. Ko kuma Sabuwar Gandu. Mm.
To sai zama cewar sai dai in tashi in koma can je kuma in dawo. To yanayin rayuwa sai yasa kuma kawai sai da daina zuwa shi ma dai.
Mm.
Amma asali ma abin da ya faru, shi ya bar aikin ne ya shiga aikin ɗan.
Oh. To kai kuma sai ka ci gaba.
Eh, yawwa, ni kuma a nan inda nake sai na buɗe wannan aikin.
Mm.
Tun da dama ina da ƙwarewa aikin sai nake sai nake Yawwa, daga nan kuma wannan haka yake, wannan haka yake.
Daga nan ne kuma sai Allah ya gangaro da kai cikin Ingausa. Kaga ka dawo da labarin namu daga inda muka fara. To zan so in ji abu na ƙarshe, gwamnatocinmu kuma da shugabanni da kuma attajiranmu na garuruwanmu da yankinmu dai.
Na'am. Hmm. Hmm.
Wacce shawara za ka ba su na yadda ya kamata a dinga koyar da matasa sana'o'i don a yi maganin wannan ƙwacen waya, shaye-shaye, rashin aikin yi, talauci da sauransu?
Hmm. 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 Hmm.
Alhamdulillah, kamar shawara da zan ba wa gwamnati, yanayin sana'o'i, gwamnati na iyakacin ƙoƙarinta wajen sama matasa sana'a. Alhamdulillah, da 'yan majalisa da 'yan siyasa da manyan ɗaiɗaiku, kamar irin mutanen da suke ɗaukar nauyin matasa, su ba su jari, su ba su kuɗi, su buɗe sana'a.
Kamar yanzu wannan TVET ma da federal government ta kirkiro shi na koyar da yara vocational training. Za ga yawanci duk gwamnati ce take fito da shi.
Wannan haka yake.
To wanda shawara za ka ba su gwamnatin?
Tsarin da ake bi ba wai laifi ba ne, amma yadda ake wanda ake ba su suka cancanta ba. Za ga an ba mutum kuɗi, daman ya shiga ne domin ya samu abin da za a bashi, amma wani kayan sana'a ka ba zai siyar ne.
Amma kamar wannan na ɗan kwanan nan da gwamnatin ta fito da shi, yaro kawai online zai shiga.
Ya rajista.
Ya zaɓa, sai a tura shi santar da take kusa da shi. Ba ganin wannan an ɗan samu ci gaba?
A wannan ayo ne san iya cewa kusan kamar tunanin ku ne, injiniya. Saboda ni alhamdulillah, inda a ce ni wani ne kamar gwamnati yawwa Da irin ku zan dinga amfani, tunda ni a yadda na ɗauki injiniya misali, ba wai yana yi ne dan kasuwanci ba.
Kiran mu neman shawarwari.
Tunda mun ga wanda suka fara dan kasuwancin kuma sun yi sun daina. Yanayin yadda yake abin shi ma daga zuciyarsa yadda yake son matasa su koyi sana'a.
Ko zai kasuwanci, ya kasuwancin abin da yake da passion.
Wannan haka yake.
Ko yake so ya kawo canji a rayuwar al'umma. ko ci gaba na al'umma.
Wannan haka yake.
Ba ka da wannan passion din, ko ka fara za a ga ka watsa.
Wannan haka yake.
Maybe shi yasa kake cewa ka ga wasu sun fara sun watsa.
Da yawa na gansu sun fara sun saboda yadda abin yake kishin a zuciya, ko da sana'a ce misali kasuwanci ne za ka yi, yadda za ka koyar da sana'ar kishin ka a iya din Yawwa, tunda alhamdulillah akwai ɗalibai da suka zo training da yawa, za ga wani ya zo ne ko wani ma tilasta mai za a kan yanzu.
ya fito.
Wani sai ga kuma za a ce tattar da muje daman shi ma yana layin kamar irin mu, sai ga Allah ya sa ya ɗauki sana'ar, wani kuma za ga kawai ya watsar da ita ya ci gaba da abin da yake gaban Eh, shine wannan.
Gaskiya ne. To su kuma attajiran mu fa, a bar gwamnati ita kaɗai za ta yi ta wannan aiki? Gwamnati ita kaɗai za ta iya maganin wannan rashin?
Attajirai ɗaiɗaiku suna iyakacin ƙoƙarin su, amma kamar yadda kake na sani ko wance na sani, akwai da yawa mutane, wani lokacin ma social media wani zai ga abin ya burge shi, irin tunaninsa ne ko kuma misali abin yana ba shi damuwa yana Allah sarki.
Yusuf ya kwanda a social media kawai ya gani. Har yau bai taɓa saka kafar shi a Ingausa.
Allahu akbar. Abin yana damun su, abin yana damun su, rashin sana'ar yara. Sai suka ga ga wasu masu kishi suna ƙoƙarin su koya matasa, to ya za su ƙarfafa musu kuma? Kamar ni yadda nake magana cewar gwamnati dai misali uwa ce nan, amma kamar irin su injiniya ita ya kamata a ce da ɗaukakkun mutane kamar irin masu hali su haɗa hannu da su da gwamnatoci akan cewar wani tsari za a fito da shi wanda za a koya matashi sana'ar da za ta amfane shi.
Kuma a bashi kayan aiki.
Yawwa, a bashi kayan aiki, wannan haka yake.
Za ga wasu 'yan siyasa suna yin youth empowerment, amma sai ga bai fi kwana 3 akai ana koyar da sana'ar ba. kuma an ba su kayan aiki.
Wannan haka yake.
Ana ba su mako sai su siyar.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Saboda ba su ma san darajar kayan aikin ba. Balle har su riƙe su su yi aikin da ya kamata.
Wannan haka yake.
Ina ganin za mu tsayar da wannan tattaunawa a yau, kuma Malam Abubakar, in Allah yarda, in akwai wani wata gabar da ya dace a gayyato ka, za mu ƙara gayyato ka a cikin wannan shiri namu mai albarka don mu ƙara tattaunawa. Masu kalmu da sauraron mu, kun ji da yadda ta kaya a cikin wannan tattaunawa da muka yi da Abubakar Musa Sabuwar Gandu. Kamar yadda mu a Ingausa muka saba, inda gaji an ce Abubakar Sabuwar Gandu, to baya da shekara wajen 8 shi ake nufi. To alhamdulillahi, wannan tattaunawa da muka yi, mun ji yadda ya faɗi tagomashin da ya samu bayan shigo Ingausa, ya fara kuma bibiyar wasu shirye-shirye da ake na taro a gogar da mutane ko a canja tunaninsu na yadda ya kamata matasa su tsaya da kafarsu, har yanzu kuma duk wannan ya biyo bayan ladabi da kuma nutsuwa da kuma dagewa da aka ga yana yi a cikin wannan sana'o'i na sola da sa CCTV da kuma electrical wiring, har aka jawo shi a jiki a cikin Ingausar, ya zama ma kamar ma'aikacin Ingausar, yana yin nasa kuma yana zuwa yana Ingausa, har Allah ya sa ya buɗe nasa kamfanin, ya ɗauki wasu aiki, ya kuma samu bunƙasa da canji na rayuwarsa da yake taimakawa iyayensa da 'yan uwa, da kuma ɗaukan wasu ma aiki da yi su ma ya canja musu tasu rayuwar, shi ma ya yaye wasu suka je suka tsaya da ƙafarsu. Da haka da haka ne idan matasan mu suka fahimci yadda rayuwa take, da kaɗan da kaɗan ake farawa, da haƙuri, da kaɗan da kaɗan, kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa mare da kaɗan ɓarawo ne, kuma kusan hakan ne, wanda ba zai raina kaɗan ba shine zai iya koyon sana'a kuma har ya tsaya da ƙafarsa, ko kuma ya fara sabuwar sana'a har ta girma, shi ma ya zamanto ya wadatu, bayan ma samar da wasu aikin yi domin a gudu tare a tsira tare.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya.
Wannan shine dalilin da ya sa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passing. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.
A matsayinka na mechanic, wannan glass ɗin zai taimake ka, zai taimaki lafiyanka, because kana shiga ƙasan mota, ƙasa tana zuba ma, baƙin mai yana ɗigo ma. In ka samu farin glasses irin wannan fari, ka sa idanka, wanda zaka ga komai da komai, ka sa idanka, zai taimaka ma. Yana da kyau duk motar da zaka yi aikin kafa, in dai new model ce motar, kai disconnecting na terminal head, because yanzu nan gurin kun ce zan cire wannan shaft ɗin wannan motar, zan cire wannan shaft ɗin motar. Yana da kyau in disconnecting na kafan ba.
Me da me ka koya wanda ya ƙara maka wato himma da kuma kima ta abubuwan da kake yi a social media, wanda da na fara gani cewa ya kamata a ce tunda kana da wannan baiwa ka shigo Engausa ɓangaren digital literacy skill ka koyi wasu dabarun da za ka ƙara gyara wannan blog post ɗin ya zamanto al'umma suna bibiya, suna ƙaruwa?
Cewa
Menene sunan ƙungiyar taku?
Sunan ƙungiyar tamu AMTA, wasu aka fi sani da Automobile Mechanics and
Technicians
Technician Association Abuja.
Shine AMTA?
Shine AMTA.
AMTAA.
Yawwa, shine AMTA.
Ok, to ta Najeriya ce kenan, sai kuma aka samu yan wasu
Ba registration ake a cikin, because sometimes ana wayar da mutane kai ne akan mota. Yanzu in kana da issue akan mota, kai mechanic, ta baka matsala, zaka iya yin question a ciki, za a baka amsa, a ga me main abin da ya janyo wannan matsalar, a haɗa kai a ga an gyara wannan matsalar. Akwai kuma masu mota a cikin da su ma suna da wani issue za su iya tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda muke shira da matasa maza da mata, yara da manya da dattijai ma wani sa'in, cikin wanda suka ɗauki horo na sana'o'in dogaro da kai na zamani a cikin wani cibiya tamu ta Engausa Global Tech Hub. A yau ma muna tare da ɗaya daga cikin matasa zakakurai wanda suka koyi digital literacy skills a cikin Engausa, wato sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani, kuma suke yin kirkire-kirkire a cikin social media, a cikin wato kafafen sada zumunta, kuma suke samun followers, suke tallar wasu sana'o'in nasu daban wanda suke yi. Kuma za ku ji daga bakin Aliyu irin cikin sana'o'in da yake yi, ko kuma bayani na sana'o'in da yake yi da kuma abubuwan da yake blogging a kai a cikin Social media, musamman a kafafen Instagram, TikTok da kuma Facebook. Malam Aliyu, ayo masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kuma za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma gajiyar wace.
Gwagwarwa kenan. I think it's 2002.
2002, yanzu shekarun ka nawa kenan?
Yanzu shekaru na 25 ba?
A 25 kuma ai kamar ka ɗan ƙara. Ne 2002 aka haife ka, yanzu shekarun ka wajen 23 kenan ko?
23 years. 23.
To tun da 2026 ta kusa shigowa.
Eh, ta kusa shiga, muna ƙarshen ta dai.
To ala iya halin, yanzu za mu so mu ji ya aka yi ka samu kanka ko ka tsinci kanka a cikin koyarwar Ingausa.
Eh, farko dai ta samu kaina koyarwar Ingausa daga mai gidana, yayana kuma, wanda aka fi sani da Injiniya Mustapha Ringim, wanda ya dinga encouraging ɗina ko da yaushe in ya zo, more especially sometimes in na samu wani matsala ko wani abu, zan iya contacting ɗin shi ya bani shawara, in ce ina da issue akan kaza kaza ɗina, ya bani solving shawara ta yin solving ɗin wannan problem ɗin. Yana ɗaya daga cikin wanda yake encouraging ɗina time to time.
To mu yanda shawara kake nema haka?
Ba shawara akan duk wani abu wanda ya shafi wani abu wanda nake ganin cewa na aiki ne ko kuma na ko karatu, zan nemi shawaran shi. Na akwai lokacin da nake ƙoƙarin samun Polak Police Academy kenan ta Wudil. Ina yawan samun shi in nemi shawarar cewa ina so in yi apply makaranta kaza kaza, yace ba ni ƙarfin gwiwa in gwada mana kaza kaza, ai ba wanda ya san inda wannan ɗin sai yake. Ko videos ina ma da nake shine ya encouraging ina cewa ga abubuwan da ya kamata in dinga yi, in dinga gyaggyarawa, because akwai sometimes abubuwan da nake mistakes ne a ciki. Zai dinga encouraging ina cewa kan in zo in nemi ilimin abin kaza, because da ina yi ne, amma farko da na fara zuwa Ingausa na samu knowledge sosai akan yacce zan yi blogging din videos ɗina.
Yanzu da ka shigo Ingausa,
Na'am.
Me da me ka koya wanda ya ƙara maka wato himma da kuma kima ta abubuwan da kake yi a social media? Wanda da na fara gani cewa ya kamata a ce tunda kana da wannan baiwa ka shigo Ingausa ɓangaren digital literacy skill of ka koyi wasu dabarun da za ka ƙara gyara wannan blog post ɗin ya zamanto al'umma suna bibiya suna ƙaruwa.
Eh, kaga yanzu uba da muka yi graphic design, shi ma ya taimaka min, video editing da sauran courses da muka yi duk sun taimaka min 100% wajen jagoranci yacce zan tafiyar da social media ɗina. Ya taimaka min sosai da sosai.
Kamar shi video editing, wannan shine mafi muhimmanci abubuwan da ka koya Ingausa.
Eh.
Me da me masu sauraron mu za su saurara su ji wanda za ka gaya musu abu kaza da kaza da kaga ana yi da gyaran bidiyo da ake kaza da kaza su suka sa yanzu bidiyon kai ƙara quality ko na abu makamancin?
Eh, gaskiya yanayin yacce ake koyarwa a nan da Hausa, yacce za a faɗa maka da mother tongue ɗinka da za ka fahimta 100%, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya
To ai na ga kana jin Turanci, Aliyu.
Yana
Kana nufin da ana yi da Hausan ka fi ganewa akan a ce da Turanci ake?
Eh, da ana yi da Hausan zai fi zama cewa ai harshen ka ne, komai aka faɗa zaka gane shi. Ba uwa Turanci ya ce an faɗi wata kalmar ba sai ka yi ƙoƙari ka yi research, ka duba dictionary sannan ka gano ma'anan wannan Yauwa, sannan Yauwa, sannan ka gano cewa kalma kaza ga mata ke nufi, amma da yake ana koya maka da yare na Hausa wanda shine yarenka, za ka yi fahimta.
Ko ka shiga Google tun daga waya ko ChatGPT.
Wani abu ma zai taimaka ka ƙara zurfafawa cikin abin da aka ƙara zurfafawa ga me kaza yake nufi, tunda da harshen ka aka ma kuma za ka yi sauƙin ganewa.
Yanzu dai a taƙaice kai ma kana cikin waɗanda suke ganin karatun boko nan da Hausa ake yin shi, ko kuma a dinga haɗawa da Hausa da Turanci za a fi ganewa?
Gaskiya da Hausa mutum zai fi ganewa. A dinga haɗa da Hausa da Turanci, because tunda Turanci kusan shine second language.
Haka.
In ana haɗa da Hausa da Turanci, Hausa shine first language wanda L2 ɗinka shine English kenan mu a nan Najeriya ko.
Hausa shine first language ɗin.
Kuma duk yawancin ka fita ƙasashen waje zaka iya amfani da Turanci ko ma menene, kaga ka yi magana a fahimce ka me kake nufi ka fitar da kanka. Wannan yana da kyau, za a iya haɗa guda biyun a dinga koyarwa because Yauwa.
Tunda shi ma Turanci da nasa amfani. Ka iya bayani da Turanci, in ma ƙirƙire ko gyara kake yi ko ƙirƙire-ƙirƙire kake yi, so zai taimaka ma wajen yin magana da mutane na duniya.
Yauwa.
Ko kuma in tafiya ta kama ka ko an ɗauke ka aiki a wasu ƙasashe.
Ko wani business ya haɗa ko wani abu.
To mai sauraro zai so ya ji wai akan me kake yin videos ɗin nan?
Mu main videos ɗin mu mun fi shi ne akan ɓangaren automotive, ɓangaren gyaran mota kenan.
To.
Wanda duk irin issue ɗin da ya concern ɗin mota mu shi muka yi main consider a kai.
To kai ya aka yi koyi gyaran mota mana?
Eh, na koyi gyaran mota because yawanci gidanmu duk shi suka taso suna da kan yayan nina.
Suwa da suwa, ka lissafo su mana.
Eh, akwai mai gidana, Akwai mai gidana Uba Musa wanda aka fi sani da Musa Fijo.
Za su iya sanin. Na'am.
Akwai kuma Ibrahim Uga Abba kenan wanda aka fi sani da Abba Fijo, sai kuma yayana kenan wanda nake bi, Usman. Duk Suna gyaran mota because tun irin yayanin baban mu haka su ma gyaran mota suke yi.
Wato gyaran mota kai ne kai.
Yauwa, Yayan baban ma shi yana lokacin ina gwamnati tana sponsor ɗin masu koyan gyara, suka ɗauke shi ya Eh, gaskiya ban iya tuna shekarar ba saboda tun kafin a haife ni ne gaskiya.
Wace shekara kenan? Tun kafin a haife ka ne wata Masha Allah.
Muka taso ma kawai muka dora daga
To shi ma Musa Fijo ina jin daga can ya koya wajen su kenan?
Daga can ya fara. Ai da ainihi ma ba fijo ya gyara ba, yana gyara irin su wanda ne. Daga nan dai baka san inda abincin mutum yake ba, ya koma can gurin mai gidansa Sani kenan. Daga nan shi kuma aka yaye shi ya zama abin da ya zama a yau.
To daga nan kuma kuna tasowa kawai sai ku ga Musa Fijo.
Yau.
Ba san ma aka kirkire ta ba.
A na sai ta aka ƙirƙiri Musa
Da wayanka aka kafa?
Da waye na aka ƙirƙire ta.
Kana ɗan shekara nawa, 5 ko 6?
Eh, lokacin da ina zuwa, gaskiya ina zuwa primary school ne lokacin.
To da ni na san lokacin da na fara zuwa Musa Fijo ma kana ɗan kurcici.
Gaskiya ina ɗan ƙarami tun ba.
Ina mamaki ma a ce ga yara.
Because in na je siyan abu ma akwai sanin ban taɓa manta wani gaya na shiga kwakwaci nan bayan na je siyo wani clip. An nema an rasa nan, na zagaya bayan je in siyo. Sai yake faɗa min, "Wannan yaron da karatu ka tsaya kai ba gareji ba yanzu." Ban taɓa manta wannan magana ba, har yanzu kuma ina jin ta akai.
Eh, wato gani yake kamar ɓata lokacin ka kake.
Yawwa, ya ci da makaranta na zo.
Ka san al'ummar mu suna da wani, ina jin amma Bahaushe ne.
Bahaushe ne.
Yawwa, Inyamuri ya taɓa gaya ma haka?
Gaskiya Gaskiya bai taɓa faɗa
Ko Bayarabe ya taɓa gaya ma haka? To mu shi ma yanzu da zaka dawo da shi ka ce shawarar da ya baka ta da yana nan akan bakan shi ko kuma ya canja, zaka ji ya canja.
Gaskiya ne, ba
A yan shekarun baya Hausawa sun da ta yin sana'a, misali ta gyaran mota ko ta wayarin ko ta sa sola ko satellite, sun zata wani ci baya ne.
Gaskiya ne.
Amma yanzu har masu PhD sun zo nan sun koyi gyare-gyare.
Gaskiya kaga yanzu a system ɗin kanikanci, in banda kwana-kwanan in ka duba shekarun baya, za ga duk Yarabawa ne masu gidaje, su ne suke koyar da aiki, su ne akan system ɗin.
Sai yanzu Hausawan mu suka fara farka.
Yanzu Hausawan mu sun farga sun shiga harka.
Eh, saboda ai a da kowa gani yake ɗansa ya je secondary, nursery, primary, ya yi university, ya yi digiri na ɗaya, na biyu, na uku, suna ganin kawai ita kaɗai ce hanyar yin arziki a duniya. Not knowing, ba san cewa inda duniya ta ci gaba, ko kuma yanzu in ce ai mutane sun farka sun fahimta duniya ta yi ci gaban da haɗa biyun ake yi.
Gaskiya.
Kai karatun academia, ka je kai digirin ko guda nawa ne, amma kuma ka koyi sana'a, sai kai amfani da wannan ilimin da kai sai ka bunƙasa wannan sana'ar. To kar in ja mu da nisa akan wannan gabar. Malam Aliyu, zan so na ji a wannan ajin dai na video editing za mu dawo da kai.
Na'am.
Ya aka yi bayan ka gama shi muka ga bidiyon ka ya ƙara clarity, resolution din ya ƙaru, audio din ma ya ƙara quality? Za ka iya gaya wa masu sauraro wata shawara da aka baku a aji wacce ta taimaka ma wajen gyara quality din video ɗinka?
Eh, because sanda nake attending ɗin aji, duk sanda aka ba da shawara akan abu, ina iya ƙoƙari na an ga cewa na je na koyi wannan abu, na ƙara na yi focusing akan shi, in ga cewa ya za a yi applying ɗin shi.
Kamar misali, ba misali Kamar ka ƙara
Yau kaga uwa yanzu da aka zo kan magana algorithm, ya ce algorithm yake studying ɗin mutum, ya fahimci cewa me mutum yake so, me mutum ya wannan. Ni kuma sai na yi amfani da wannan tunanin na algorithm cewa tunda algorithm gashi shi yake tura mutane saƙonnin abin da suka fi so, me zai hana to in yi focusing akan wannan abin? Gai shi algorithm na tsaya na ma research akan me algorithm ɗin.
A ina kake research ɗin, a cikin wayarka ko akan computer?
Ina amfani da waya, ina amfani da computer sometimes.
To a wace software ko wanne AI ɗin kake shiga?
Eh, sometimes ina amfani da DeepSeek da kuma Meta AI.
DeepSeek.
Yawwa, wannan guda biyu Yawwa, ina amfani da ChatGPT, shi ma akwai shi a A ban amfani da shi, ina da shi da kan waya na, ban yi focusing akan shi ba gaskiya.
ChatGPT fa? Gemini fa? Amma wancan biyun ka fi amfani?
One na fi amfani da su because suna bani.
Ok, to da kai research akan algorithm sai ka fahimci me?
Sai na fahimci ga yanayin yacce algorithm ɗin yake aiki, ga yanayin videos ɗin da zan dinga yi, wanda da ni algorithm kawai dai na ɗan fahimce shi ne short brief akan yacce yake, amma zuwa na sai na fahimci cewa ga yacce algorithm yake aiki, ga yacce za ka dinga yi domin videos ɗinka su tafi, yanayin watch ɗinka da kake, because sanda nake zuwa aji ake faɗa wani abu suka yi ma wanda ban san da shi ba, ake magana cewa wannan kyamarar na gaban wayanka wanda in kana kallo ka riƙe waya, su suna ƙoƙari suna fahimtar ma me yayin videos ɗin da kake kallo akan wayanka, wani reaction kake fuskanka take bayarwa, shin murmushi kake ko ranka ba ce, wannan abin ma.
Yana study ɗinka ma, yana karanta ka.
Yawwa, wannan abin
kana sha'awar wannan abun daga facial reaction ɗinka.
Yawwa.
Na'am.
Zai fahimci menene wannan bidiyo ɗin ya baka irin wannan abubuwan da
Kana sha'awar bidiyo, are you engaged? An samu engagement sosai, ka tsaya ka daɗe kana kalla.
Yawwa.
Gaskiya ne. To za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji abubuwan da Aliyu ya koya bayan ya koyi dabaru na digital literacy, wato na video editing kenan, da kuma irin abubuwan da mutane suke amfana a lokacin da suke bibiyar irin nusarwa da yake yi Akan abubuwan da suka shafi gyaran mota, musamman na Fijo.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabu ayi Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa. Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura.